إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل دلالة في النار. باياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ƙaddarawansa da rahamarsa muka taru a ɗaki daga cikin ɗakunansa a doron ƙasa, wannan masallaci mai tarin albarka na Masjid Khalid bin Walid da ke Danaba a nan garin Kaduna. A kuma kamar yadda sanarwa ya gabata na cewa za a yi muhadara a wannan masallaci, wanda babban malaminmu a Sheikh Dr. Kabir Muhammad Asgar zai gabatar, matsayin malamai da gudunmawar da za su bada a cikin al'umma. Kuma alhamdulillahi malam ya riga ya iso kamar yadda aka gani kuma sanarwa ta gabata, malam shi zai gabatar da karatu, sannan Dr. Umar Mansur shine zai yi ta'aliki. Kuma wannan muhadara gaba ɗayanta muna ƙarƙashin shugabanci ne, wanda zai shugabanci wannan zama shine Fadilatu Sheikh Idris Muhammad, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. To ba tare da jan lokaci ba, ina ganin akramakumullah, fatafaddal mashkuran ma'jura. Wannan za mu yale ta.
Ya zauna insha Allah. خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa masu albarka, barkamu da haɗuwa a wannan maraice, a wannan dare wanda shine daren Litinin, a daren 8 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 29 ga watan Janairu na shekarar miladiya ta 2023, a wannan masallaci mai albarka a garin Kaduna, domin a gabatar da wani wato ɗan takaitaccen zance game da wannan matashiya ta makanatul ulama wa dauruhum fil mujtama, matsayin malamai da kuma aikin da ke kansu a cikin al'ummarsu. Kafin na shiga cikin wannan tattaunawa, for the sake of record, na son ɗan yi wani gyara a maganar da malam mai gabatarwa yi. Sunana Kabiru Abubakar Aminu, wannan shine sunana, kuma ni ma'aikaci ne a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, kuma ni ba babban malami bane. Wallahu musta'an. Wannan matashiya Ni da kaina na zaɓe ta bisa shawarar Malam Nura jazahullahu khairan. Ina ganin wato matashiya ce wadda take contemporary, wato qadiya ce rahina, lokacin magana akan ta ne a yanzu, musamman muka kalli cewa maudu'i ne mai muhimmanci a wannan zamanin da muke magana, saboda wato matsayin malamai a cikin al'umma matsayi ne muhimmi ƙwarai da gaske. Malamai sa da matsayi a cikin wannan al'umma, kuma zaka iya cewa ma a cikin dukkan dangogin mutanen da ke da matsayi na faɗa a ji al'umma a irin rayuwar da muke a yanzu, kusan malamai suna kan gaba cikin waɗanda suka saura da ragowar mutuncinsu. Duk da lalacewar tarbiyyar al'ummarmu da lalacewar halin zamantakewarmu, har yanzu malamai suna iya faɗa a ji, har yanzu ana ɗaga musu ƙafa, har yanzu ko malamai mutane sun yarda da amanar da suka baiwa malamai ta imaninsu da addininsu. Haka nan kuma a gefe guda kuma za mu ga akwai jahiltar asalin matsayin, duk da a dunkule ana karɓar maganarsu, amma kuma aka zo inda tafsil mutane ba su san matsayi ko dalili ko me yasa suke jin maganar malamai ko suke kallon malamai a matsayin jagorori a gare su. Sannan a aikace za mu ga sanadiyya haka malamai suna fuskantar wato ƙiyayya da gaba da mai da martani da cin mutunci daga hatta ɗalibansu da mabiyansu. Wato malami zai iya shekara da shekaru yana karantar da mu, yana koya mana karatu, wataƙila tun kafin a fara wannan tsarin da ake ce ma siyasa ko dimokuraɗiyya. Amma rana guda idan ya yi wata magana ko ya ɗauki wani mataki ko ya wata fahimta da ta saba abin da muke tsammani, to muna iya mai watsi da shi, mu ci mutuncinsa, wasu ma su ƙona kasusuwan karatun shi da suke saurara a da, wasu su ce ma ɗan barandan gwamnati ne, da maganganu iri daban-daban na ɓatanci. Da haka yana da kyau mu yi ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu mai da al'amura zuwa ga magudanarsu mai kyau. Da haka insha Allah a cikin wannan tattaunawa zan yi magana akan abu kamar guda 5 zuwa 6. Na ɗaya, me ake nufi da malami? Abu na biyu shine wasu nassoshi ‘yan kaɗan waɗanda za su nuna mana falalan malami da malanta a musulunci. Sannan abu na uku, wasu maganganu daga magabatanmu akan girmama malamai. Sannan kuma sai bayani takaitacce akan menene aikin malami a cikin wannan al'umma ta musulmi, da kuma ƙoƙarin fahimtar menene dalilan da suka jawo malamai suke samun irin wannan ƙalubale a cikin al'umma. Abu na farko, magana akan wane ne malami. Ina ganin wannan magana ce asasiya a wannan ƙadiyar. Musan wane ne ake nufi da malami a ilmance, ba kawai a mindset ɗinmu ba, ba yadda muke fahimta ba. To a wannan gabar ya kamata mu bar su malamai ne su faɗa wane ne a cikinsu ya tabbata malami. Domin kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa malami shi ya san malami, domin ya taɓa zama jahili sannan ya zama malami. Yana iya bambance waye malami waye jahili. Amma shi jahili tunda bai taɓa shiga cikin karafkan malamai ba, bai iya bambance waye malami a cikin mutanen da suke da'awar ilimi. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ya zo yayi ta'arifin malami da cewarsa, huwa allazi indahu ma'rifatun jayyida bi kalamillahi wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa ma'rifatul ma'ana min kalamillahi wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, li'annahu darasa ala ahli al-ilm wa tabassara wa tafaqqaha fi ad-din wa 'urifa bidhalika washtahara bayna al-muslimina wa bayna ahli al-ilmi bi'ilmihi wa fadlihi. Yace haka ce malami shine mutumin da yake da kyakkyawar sanayya, kyakkyawar ma'arifa da magana Allah, Qur'ani kenan, da kuma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi kenan, da kuma sanin ma'anonin su waɗannan ababen guda biyu. Yace sannan kuma mutumin da ya koya ne a gun malamai, sannan ya fahimci addini, kuma da ɗaukacin musulmai da malamai a keɓance suka yarda da cewa yana da ilimi kuma yana da falala. Wannan takaitaccen tarifi kenan daga al'allama Ibn Baz rahimahullah. Hakanan al'allama Ash-Shawkani a cikin littafinsa mai suna Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Qawli min Ilmi al-Usul yana faɗan wasu daga cikin sharuɗan da sai mutum ya cika su sannan ya halasta a kira shi malami. Sai yake cewa daga ciki akwai An yakuna aliman bi nususil kitabi was sunna, ya zama masanin alqur'ani kuma masanin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ya kasance arifan bi masailil ijma', ya kuma san mas'aloli da malaman musulunci suka yi ijma'i akan su tun daga sahabbai har na bayan su. Sannan ya zama aliman bi lisanil arab, ya kuma san larabci. Sannan ya kunu aliman bi usulil fiqh, ya san kuma ilimi na usulul fiqh wanda da shine ake tantance mas'aloli a ilmance. Sannan ya zama kuma aliman bin nasikhi wal mansukh, ya san hukuncin ababan da suka share junansu, kaza ya goge hukuncin kaza, kaza shi ake aiki da shi ba aiki da kaza. Da haka za mu iya cewa a takeice malami shine mutumin da ya karanta abubuwa da yawa na nasoshin Alkur'ani da sunna, ya haddace su, ya san su, ya kuma koya, sannan yake yaɗawa, yake karantarwa. Daga cikin ayyukan da za su bayyana malantan mutum shine a ce yana da ɗalibai da yake kharrajawa, yana koya musu ilimin da yake da shi, ko yana da rubuce-rubuce irin wanda malamai suke yi na intaj ɗinsu na ilimi, ko yana da aiki na tahqiq, wato gyaran wasu littattafai waɗanda ba nashi ba, ko yana da wani ibtikar, wani innovation, wata ƙirƙira da iya ƙirƙiro wata hanya ko wata dabara ta sahale hanyar samun ilimi, ko yana da fa'aliya, yana da activity a ainihin janah na da'awa, yana aikin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da gyara halayensu da gyara aƙidarsu da gyaran ainihin wato tafarkin rayuwarsu, ko ya zama murshidi mai koyarwa a cikin al'umma, sannan ko kuma ya zama ya kama aikin tunkuɗe shubuhohi da bayyana gaskiya da kuma iya jurewa shi ma idan an ci gyaransa, da kuma kauda kai daga wawaye, da kauda kai daga masu ganganci, da kauda kai daga sakin baki, da kuma zaɓen abin da ke wurin Allah ba abin da ke wurin mutane ba, ma'ana ya zaɓi lada da neman lahira fiye da zaɓen duniya. Sannan da kuma a same shi kuma da gujewa duniya da ruɗinta da gujewa shiga cikin rigingimin sarauta da shugabanci in ba inda ya zama shi dole ko larura ba. Wannan suna daga cikin ababen da a dunkule suna iya bayyana cewa wane ya kama tafarkin malanta. Da haka daga cikin alamomin har ila yau shine muga cewa duk maganar da mutum yake yi a maganance ko a rubuce, to ababen kafa hujjarsa shine Qur'ani da sunna ingantacciya, da iya tantance me ya inganta me bai inganta ba, da iya tantance abin da yake an share shi ko ana aiki da shi. Sannan mu same shi da at-tadayyun tam, bin addinin musulunci, da kuma at-takhalluq bil akhlaqil fadila, ɗabi'antuwa da ɗabi'u na gari, da al'ifa kamewa, da kuma al-hirs ala al-iqtida'i bis salaf salih wa a'immatid din. A gan shi kuma da kwaɗayi wajen bin magabata na ƙwarai da koyi da tafarkin malaman musulunci. Sannan a same shi da kwaɗayi mai tsanani wajen ganin cewa ya sadar da mutane da alkhairin da ya sadar da shi na ilimin addinin musulunci. Amma baya daga cikin sifofin malami a ce ya wofanta daga laifi ko kuskure, ko a ce wato ma'asumi ne shi, wannan sifa ce ta annabawa kadai. Don haka a takeice abin da nake cewa in uwa masu albarka shine mutumin da ake cewa malami ko kuma wannan laƙabi na malami da mutaradifat ɗinsa, a ce shehi ko Sheikh ko hafizi ko Ustaz ko makamantansu, za ka iya cewa mustalah ne shar'i, ba kalma ce ta wasa da za a dinga baiwa kowa ba, ce kowa a kira shi malami ko kowa a kira shi hafizi ko shehi ko allama ko makamantansu. Ba kalma ce gama gari da ya kamata a ce kowa an laƙaba mai ita da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Saboda koda yana karantarwa, koda yana da manya-manyan digirori na jami'a, koda yana da ainihin nishaɗi a cikin harkar karatu da sauransu, ba dole ya zama ya cancanci a kira shi malami ba. Akwai mutane da dama waɗanda mudarrisun ne ko ha'izun ala shahadat jami'iyya uliya, ko lahum fa'aliyat fi majalid da'awa, ko masu wa'azi ne ko limamai, Lakinnahum inda tahqiq lam yasilu ila darajatil alim. Ya kamata mu kula da wannan. Wallahu almusta'an. Yan uwa masu albarka, wannan ita ce gaba ta farko. Na ba mu abinda a boko muke cewa working definition, wato ta'arif wanda yake dan kawai manufa wannan muhadara, ba dole ya zama ta'arifi ne wanda yake jami'i mani'i ba. Abu na biyu, kamar yadda muka ambata, shine wasu daga cikin nasoshin Alkur'ani ko sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan falalan malami da sana'ar malanta. Abu na farko daga cikin Alkur'ani akwai su da yawa, amma zan takaito akan aya ƙwaya ɗaya ko biyu saboda ganin yanayin lokaci din. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Baqara yana cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce yana bayar da ilimi ga wanda ya ga dama, wanda ko duk Allah ya bashi ilimi to haƙiƙa an bashi alkhairi mai yawa. Kaga Allah ya kira ilimi da suna alkhairi mai yawa, khairan kathira. Shi sa Ibnu Abbas yake cewa a tafsirin wannan aya, ya'ani al-ma'rifata bil Qur'an. Al-hikma shine sanin alqur'ani, nasikhihi wa mansukhihi wa muhkamihi wa mutashabihihi wa mutaqaddimihi wa muakhirihi wa halalihi wa haramihi wa amsalihi. Mutum ya san alqur'ani, ya san ayar ta share wata aya da ayar da aka share ta, da qur'ani inda ya kama da juna, da kuma abin da ya gabata da wanda aka yo wahayinsa a jinkirce, da abin da qur'ani ya halasta da abin da ya haramta, da irin misalan da alqur'ani ya buga. To mutum ya san waɗannan, babu shakka Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Aya ta gaba a cikin suratul Mujadala, faɗin Allah madaukakin sarki, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce lalle Allah madaukakin sarki yana daga darajar waɗanda aka baiwa imani cikin ku, kuma yana daga darajar masu ilimi matakai da yawa. Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa madahallahu alulama'a fi hadhihi al-aya. Allah yana yaban malamai ne a cikin wannan aya. Kaga wannan aya ita ma tana nuni zuwa ga falalar malamai da aikin malanta. Aya ta uku kuma ta ƙarshe da zan ambata ita ce aya da ke cikin suratul Taha, faɗin Allah madaukakin sarki, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka dinga gaggawa kana so ka riƙe alqur'ani kafin a gama maka wahayinsa. Kai dai ka dinga addu'a kana cewa ya Allah ka ƙara mini ilimi. Anan ma al-Allamatul Qurtubi Abu Abdullah mai tafsiri, Allah ya gafarta mishi, yake cewa falau kana shay'un ashrafa min al-ilmi la'amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallama an yas'alahu al-mazid minhu kama amara an yastazidahu min al-ilm. Da akwai wani abu da yafi ilimi daraja a duniyar nan, to da Allah madaukakin sarki ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah ya ƙara mishi wannan abin da yafi ilimi daraja. Amma kasancewa babu wani abu da ya kai ilimi daraja a cikin martabobin da Allah yake ba mutane a duniya. Dama malamai suna cewa akwai wasu abubuwa guda uku wanda su ne unwan na darajojin mutane a duniya, kamar da Allah ya ishara faɗinsa, wala aqul lakum inni malak, sarauta kenan. Qul la aqul lakum inni khaza'inul ardi wala a'lamul ghaib wala aqul lakum inni malak. Kaga khaza'inul ard tana wakiltar arziki, dukiya. Wala aqul lakum subhanallah, wala a'lamul ghaib, na'am, ilimi ko shine ke wakiltar falala ta biyu. Wala aqul lakum inni malak shine sarauta. To waɗannan abubuwan guda uku sune usul na darajar ɗan adam yake nema a duniya: ilimi, sarauta da kuma dukiya. Duk wasu daraja zaka ga waɗannan su ne makwara. Mutane sukan nemi wasu darajoji amma suna so su cimma ɗaya daga cikin waɗannan uku. To a ciki sai Allah ya zaɓi ilimi sai ya baiwa annabinsa shi, kuma ya ce masa ka nema a ƙara maka. Yayin da sauran kuwa, wato da dukiya da sarauta, za mu ga an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓin sa, ya ce baya so. An ba shi zaɓin in yana son sarauta, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya bashi ya nemi shawararsa. Shin kana so ne amma a baka sarauta ka zama annabi kuma sarki kaman Sulaiman dan Dawud, ko kana so ka zama manzo ne bawan Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, ya ce ma Jibril, me shawararka? Yace ka zaɓi manzo din bawan Allah. Sai ce na zaɓi manzo bawan Allah. Ce to ka dace da abin da yake shine mafi fifiko. So haka kuma kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin lissafin mutane masu dukiya, kuma da ya so yayi arzikin da yayi. So da haka waɗannan falalolin guda biyu ba su kai falalan ilimi ba, saboda Allah yana zaɓan manzon sallallahu alaihi wasallam abu ne mafi falala. Abu na biyu game da nasoshin da ke nuna ɗaukaka da darajar ilimi da malamai shine wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda su ma suna da yawa, amma zan takaito akan hadisai ƙwaya uku kawai. Na ɗaya, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito ta hanyar Abu Tufail Amir ibn Wathila, wanda yake ba da labarin cewa akwai wani gwamna mai suna Nafi' ibn Abdul Harith, wanda ya kasance gwamna ne a zamanin mulkin Sayyidina Umar dan Khattab, halifancin sa radiyallahu anhu, gwamna ne a garin Makka. Sai suka fita, Umar ya fito daga Madina, shi kuma ya fito daga Makka, suka haɗu a Usfan, kamar suna ran gadi irin na shugabanni. Da ya zo sai Umar yake ce masa, man istakhlafta ala ahli alwadi, wane ka bai wa mukamin acting governor da zaka fito daga Makka, wa kace ya wakilce ka? Sai ya ce istakhlaftu alaihim Ibnu Abzi, na aje musu wani mutum mai suna Ibnu Abzi, shine muƙaddashin gwamna a tsawon waɗannan kwanaki da zan yi a wajen jihata. Sai Sayyidina Umar ya ce, wane ne wannan mutumin kuwa? Ban san shi ba, laysa min al-ashraf. Sai ya ce innahu rajulun min mawalina, ai ranka ya daɗe, wani mutum ne cikin bararrun bayi a gidanmu. Sai Umar ya ce, ya za a yi mutanen Makka, ashrafu Quraishin wa Kinana, zaka fita ran gadi ka rasa wanda zaka ba su a matsayin shugaba na mucin gadi sai bararren bawanka ka rasa? Sai ce ai saboda ya amiral mu'minin, innahu qari'un likitabillah alimun bil fara'id, ai masanin alqur'ani ne, gwani ne, kuma ya san ilimin gado, qadin kuma alƙali ne. Sai Umar ya ce gaskiya ne, amma inna nabiyakum sallallahu alaihi wasallam qad qala, dama annabi dai ya ce inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharina. Dama manzo Allah ya ce Allah zai daga darajar wasu mutane da alqur'ani, wasu kuma Allah ya kasa da darajarsu. Akwai mutanen da ba su da wata daraja in banda Qur'anin da Allah ya ba su. Akwai wanda kuma suna da daraja a jininsu da dangantakarsu, amma rashin dangantuwarsu ga ilimi sai ta mai da su baya. Da haka za ga malamai da yawa na musulunci akwai waɗanda asalinsu bayi ne, ƴaƴan bayi, jikokin bayi, wasunsu baƙaƙen fata ne, ko ba a san tarihin dangantakarsu ba, amma ilimi ya ɗaukaka su. Wasu ma suna da wato awa'iq a halittarsu, wani makaho ne, wani gurgu ne, wani mai ɗingishi ne, wani mai in'ina, wani mai warin jiki ne, wani talaka ne na nuna wa sarki, amma ilimin shi ya mai da shi maɗaukaki. Wannan hadisi ya cikin Sahih Muslim. Hadisi na gaba, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi da Tirmidhi da Ibn Majah da Al-Hafiz al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafin shi Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith daga sahabi Abu Darda'i radiyallahu anhu. Al-Imam Muslim ya fitar da tarafin hadisin a cikin sahih ɗinsa daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu aidan. A cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda yake hadisi ne mashhuri, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna. Duk wanda ya shiga tafarkin koyon ilimi, to hakika kamar ya shiga wata hanya ce daga cikin hanyoyin tafiya aljanna. Wa innal mala'ikata latad'u ajnihataha ridan li talibil ilm. Mala'iku suna sauke fukafukansu saboda suna girmama mai neman ilimi. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Shi malami, halittun sammai da ƙasa duka suna roƙa mishi gafara. Wal hitanu, haka nan kifaye a cikin ruwa, fi jawfil ma. Wa inna fadla al alimi ala al abidi ka fadli al qamari lailatal badri ala sa'il kawakib. Darajar malami da wanda yake ya zauna yana tabauta Allah kawai, yana salati, yana tilawa, yana azumi, yana tahajjudi, yana itikafi, bambancin shi da malami mai karanta da alkhairi da kaman bambancin farin wata ne in ya cika daren 15 da taurari waɗanda suke wato hasken su ba ma a ganin shi idan farin wata ya zo wajen. Wa innal ulama'a Warathatul anbiya. Annabi ya ce dama su malamai su ne magadan annabawa. Wannan kada ya isa a ce shine falalar da za a faɗa a yi shiru, a ce kana gadan annabin Allah. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Kuma su annabawa abin da suka bar gado ba kuɗi ba ne, ba zinari ne da azurfa ba, warathu ilma, ilimi suka bar gado. Faman akhadahu akhadha bihadhin wafir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda da ya riko da gadan annabawa babu shakka ya riko da rabo mai tsoka. Abu Hurairah ya kasance yakan zauna a masallaci, in ya ji shiru sai ya tafi kasuwa ya je ya shela, ce ya jama'a ku zo masallaci ana raba gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mutane sun zo kuma sai zo ya dane munbari ya ci gaba da kawo hadisi. Sai su ce ina gadon, ya ce wannan shine gadon, wannan ilimin shine gadon. Hadisi na gaba shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm kamathalil ghayth. Yace misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da wannan ilimi, Annabi ya ce kamar ruwan sama ne, al-kathir, wanda aka yi mamakon ruwan sama, asaba ardan, ruwan saman nan in ya zuba a ƙasa sai ya samu wani waje wanda yake naqiyatan, lafiyayyar ƙasa, fertile, fa abin nan qabilatil ma'a, sai ta riƙe ruwan, fa ambatatil kala'a, kuma ta tsirar da tsiro, wal ushba, da ciyawa, al kathira mai yawa. Wa kanat minha ajadibu. Annabi ya ce akwai kuma wata ƙasa wacce take ainihin fako, amsakatil ma'a, wacce take afwan, wato wacce take mai rijiya ko mai rami, amsakatil ma'a, sai ta riƙe ruwan, fa nafa Allahu bihan nasa, kuma har Allah ya amfanar da mutane. Ruwa in ya zuba ruwan sama sai ya taru a wani waje, har ai ta ɗiba, ai noma, ai kiwo, a sha, ai wanka, ai wanki. To wannan shine kamar misalin malami ke, wanda ya tara ilimin har yana bayarwa. Annabi ya ce fasharibu wasaqau wa zara'u, sai mutane su sha, su wanka, su yi noma, su yi kiwo. Wa asabat minha ta'ifatan ukhra inma hiya qi'anun, wasu ɓangaren kuma na ƙasa su kuma tsandauri ne, wanda la yumsiku ma'an wala yunbitu kala'an, ba ta riƙe ruwa kuma ba ta ba da tsiro, su kuma ba su da abin da za su sha kenan. Da haka mutane kala uku ne dangane da ilimin annabta. Akwai wanda zai samu abin da ya ishe shi ya rayu, shine kamar wancan na farko din, abin da ya ishe shi bautawa Allah. Akwai wanda kuma zai sha da yawa ya cika cikin shi, ya dinga tumbatsar da shi ga sauran ƴan uwa yana amfana da su, shine kaman korama ko rijiya ko kududdufi, wanda idan ruwan sama ya sauka zai taru a wajen har mutane su dinga amfani da shi daga baya. Na uku kuma shine wanda baya cin moriyar komai a wannan, kaman tsandauri ko busassshiyar ƙasa wanda ruwan sama ya zuba a kanta, amma da zaran an gama ruwan saman babu a ƙarƙashin ƙasan, babu a kan tudun, kuma babu tsiro. Wannan shine misalin mutumin da bai ci amfanin komai a gadon annabta ba. Allah ka tsare mu. A da haka waɗannan hadisan guda uku su ma sun isa. Mas'ala ta gaba, gaba ta uku, ita ce gabar menene aikin malami a cikin al'umma. Ina kaman shine asalin mahallin tattaunawa. Ɗaya daga cikin mahallai guda biyu na tattaunawa shine wazifatul alimi fil mujtama, me aikin malami a cikin al'umma. Galibin mu muna ganin aikin malami a aikace, kuma za mu iya hasashen wasu abubuwa da muke ganin waza'if ne na malamai. Amma zan takeice akwai wanda nake ganin, ni nake ganin a gani na sun fi muhimmanci. A na ɗaya, ta'limun nasi ash-shari'ata wa bayan ahkamid din, koyar da mutane shari'ar musulunci da kuma yi musu bayani akan hukunce-hukuncen shari'a. Koya musu meye musulunci, meye tauhidi, meye aqida, meye fiqhu, kaza ya halasta, kaza bai halasta ba, kaza haramun ne, kaza makruhi ne, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kaza maslaha ne, kaza mafsada ne. Wannan aiki ne muhimmi, yana cikin kuma sadartu tartib na ayyukan malami. Saboda al-Imam al-Allama Ibn Kathir a cikin tafsirin sa, a inda yake magana akan faɗin Allah, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun. A cikin suratu Ali Imran Allah yake cewa ka ba su labarin sanda Allah ya ɗauki alƙawari da waɗanda aka baiwa littafi cewa lallai wajibi ne ku bayyana wa mutane shari'a Allah, kar ku sake ku ɓoye.
Amma sai suka kare wannan alƙawarin, suka ture wannan littafi a bayan su, suka anshi wasu ƴan ƙananan kuɗaɗe. Allah ya ce Allah wadarai da wannan irin kasuwanci da suke. Ibn Kathir yake cewa fal wajibu alal ulama al kashfu an ma'ani kalamillah. Wajibi ne akan malamai su ɗauki ɗawainiya, su ɗauki gabarin yaye wa mutane abin da suka jahilta na ma'anar Qur'ani wa tafsir zalika, da bayani akan me Qur'ani yake nufi, wa talabuhu min madhannihi, da kuma ƙoƙarin binciko ma'anonin ayoyin Alƙur'ani yayin da ake sa ran samun waɗannan ma'anonin cikin hadisai, cikin maganganun malaman sahabbai da tabi'ai, cikin littafan tafsirai, cikin littafai da suke da alaka da Alƙur'ani. Yace wa ta'allumu zalika, kuma wajibi ne akan malami ya ci gaba da koyon irin wannan sana'ar, wa ta'alimuhu, da kuma koyo mutane. Kama kala ta'ala, shine sai kawo wannan ayar, ya kuma sake kawo wata aya har ila cikin Ali Imrana, faɗin Allah innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Lalle waɗanda suke wato sai da alƙawarin Allah da imaninsu su anshi wani ɗan abu ƙanƙani na duniya, Allah ya ce waɗannan ba su da rabo a lahira, shine la khalaqa lahum ay la nasiba lahum, sun cinye rabonsu a duniya. Allah ka dare mu. Allah ya ce kuma Allah ba zai magana da su ranar alkiyama, kuma Allah ba zai ma dube su ba, kuma suna da azaba, kuma babu wanda zai tsarkake su, ba wanda zai ainihin acquainting ɗinsu. Aiki na biyu da gaskiya ayyukan malami shine kuma al'amalu ala tawtidul alaqa bainal haqqi wal khalqi wa nabd shirk. Malami ya ɗauki ɗawainiyar gyara alaƙa tsakanin bayi da ubangijinsu, da kuma kore bayi daga yi wa Allah shirka, saboda shirka shine laifi mafi girma wanda idan bawa yayi ma Allah ya mutu yana wannan laifin, to ya shiga uku, ya lalace. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda duk yayin shirka da Allah ya mutu akan shirka, to Allah ya haramta mishi aljanna, ko mun girman sarautarsa da iliminsa da kyan halayensa da irin gudunmawar da ya baiwa ɗan adam a duniya, da ya yi asarar lahirarsa inda ya mutu yana shirka. Da haka aikin malamai muhimmi ne ta wannan ɓangare, kora mutane daga shirka da kuma gyara alaƙa tsakaninsu da mahaliccinsu. Allah yana cewa wa makana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. A cikin Al-Imran Allah ya ce bai dace ba ga wani ɗan adam, Allah ya bashi littafi, Allah ya bashi shugabanci, Allah ya bashi annabta, amma kuma ya watsi da waɗannan darajojin, ya bautar da mutane maimakon ya bautar da su zuwa ga Allah, ya naɗa kanshi wani abin bauta kuma bayan Allah. Ya ce amma abin da ya dace da malami shine ya zama malami na Allah, rabbani. Malamai su yi maganganu da dama akan me ake nufi da al'alimin rabbani. Wasu ce mai koyar da ƙananan ilmomi kafin manya, wasu ce mai tarbiyyar mutane har su san daraja Allah, wasu ce mai haƙuri da cutarwar mutane yana koyar da su. Duk dai waɗannan ma'ani ne waɗanda suke suna taimakawa junansu wajen sanin me ma'anan al'alimin rabbani. Allah ya ce ya dinga koya mutane addinin Allah da kuma ci gaba da koya shi ma. Ibn Kathirin da ya zo sai yake cewa farrusulu salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in humus sufara bainallahi wa bain khalqi. Su annabawa da manzanni su ne jakadu, ambassadors tsakanin bayi da ubangijinsu. Yace fi ada'i ma hamaluhu min risala, wajen isar da saƙon da suka ɗauko na manzanci, wa iblagil amana, da kuma isar da amana Allah. Faqamu bidhalika atamma qiyam, kuma annabawa sun yi wannan aikin iyakai, wa nasahul khalqa wa ballaghuhumul haqq, sun wa mutane nasiha kuma sun gaya musu gaskiya. Domin ji kuma cewa su kuma malamai su ne ke gadan wannan aiki, da haka za su ci gaba ne daga inda annabawa suka tsaya. Na uku daga cikin aikin malami shine nashruddin wa tafsirun nasi bi usulil ilm, yaɗa addinin Allah, kira zuwa ga addinin Allah, yaɗa hasken addinin Allah madaukakin sarki, da kuma haskaka wa mutane yadda za su koyi ilimi su ma, wato yadda malami zai ƙoƙarin barin baya. Al-Allama Ibn Baz Yake cewa alwajibu alal ulama an yanshuru dinallah, wajibi ne akan malamai su yada addinin Allah, wa an yubassiru an-nas min tariqil ilm, kuma su nuna wa mutane hanyar ilimi, wa an yushajji'u du'ata ala nashr al-haqqi, sannan su shajja'antar da masu da'awa wanda ba su kai matakin malanta ba, su masu wa'azi ne kawai, su koya musu yadda ake isar da gaskiya, wa ala tahdhirin nasi mimma harrama Allah, yadda ake tsoratar da mutane daga barin abin da Allah ya hana. Akwai wani malami mashahuri a tarihin musulunci wanda ake cewa Muhammadu ibn Maslama ibn Qa'nab al-Qa'nabi, malamin Imam al-Bukhari ne, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Wannan malami kamar yadda ya tabbata a tarihinsa, al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin tarihin Baghdad, haka al-Allama al-Hafiz az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala cewa da ya kasance bayan yayi ilimi ya zama malami, sai kawai ya kama kasuwa, ya kama harkokin yau da kullun, baya yin waɗannan ayyukan da ya kamata a ga malami a cikin su. Bai karantarwa, bai wa'azi, bai limanci, ba ruwan shi, kawai ya zama shi ma kamar gama garin mutane. Ai akwai mutanen da suke zuwa su yi ilimi su dawo cikin mutane, sai su zama wa mutane khaibatu amal, mutane su zama disappointed in them. Mutum ne ya je Azhar, ya je Madina, wani ya je Iraki, wani ya je Jami'ar Ahmadu Bello, wani ya je Jami'ar dan Sokoto, wani ya je ya zauna a Borno ko a Zaria ko a Kano ko Kaduna, ya sha ilimi ya tumbatsa. Al'ummarsa suna jira ya zo ya tare musu wannan gibin, ya zo kawai sai na kawai shi ba zai iya ba. Wani ma ya shiga aikin ɗan sanda, wani ya zama limamin sojoji, wani ya kama kasuwa ya buɗe shaguna kawai ci gaba da sayar da shaddoji, wani ya zama ɗan social media, haka dai ga sunan. To shi wannan malamin sai ya samu irin wannan kuskuren. Wata rana ya kwanta bacci sai mafarki, sai ga an yi tashin alkiyama a mafarkin. Da aka zo kuma sai aka sannafa mutane zuwa ƙungiya ƙungiya. Can kawai sai aka zo aka yi shela aka ce tawagan malamai su tashi, za su tafi aljanna gaba ɗaya. Shi ma sai karkaɗa rigar shi zai tashi. Sai wani mala'ika ya daka mai tsawa ya ce kuma ka zauna. Ce ai kai an kira ka ne? Ce ai ni ma malami ne, na yi karatu a gun Maliku, na gamu da Ibnu Uyayna, na yi karatu a gun wani. Aka ce fa innaka lam takum tu'allimu ahadan, ko ma ka zauna, kai ba ka koya ka karatu ai. Malanta ba shine abin da ka sani ba, abin da ka koyar. Kawai sai farka firgigi cikin tashin hankali. Kaga wannan mafarki bai buƙatar wata fassara, wadihan ne wannan. To shine daga nan fa sai ya tuba. Aka ce da kanshi yake zuwa yana roƙon ɗalibai, don Allah ku zo in koya muku karatu. Din da ga ɗaliban hadisi ce kuna da lokaci safe, su ce ba mu da lokaci saboda wane ya sa mana lokaci. Ce to shikenan, bayan azhar fa su ce muna da lokaci, wannan kuma wane ne. Ce to an yi la'asar za mu yi haɗuwa da ku? Su gaskiya Allah ta malam ba mu da lokaci lokacin ma. Ce to bayan magariba su ce ta ai mun gaji tun safe muna gun wane muna gun wane. Ƙarshe har masauki yake bin ɗalibai, in ya ji labarin akwai ɗalibai sun zo garin Baghdad, har masaukinsu zai je da daddare yana ƙwanƙwasa musu ƙofa ce don Allah ku bari in koya muku karatun nan, amana ce akai. Yana tuna wancan mafarkin. So yana da haɗari ƙwarai mutum ya koyi ilimin addini ya san shi, kawai ya bar shi a cikin cikinsa. Bayan fuskantar haɗarin da yake na ilimin zai zube, sannan kuma zai fuskantar wata tatabar da mai girma a lahira. Wallahu musta'an. Da gaske ayyukan malamai har ila yau akwai hamlu mirathil anbiya, riko da gadan annabawa ɗin nan. Mun ji cewa gadan annabawa shine isar da saƙon Allah madaukakin sarki, kiran mutane zuwa ga bautawa Allah da tauhidi, kora mutane daga barin shirka. Da haka su annabawa kamar wani vehicle ne, kamar abin hawa ne na isar da saƙon Allah zuwa ga mutane waɗanda Allah ya zaɓa da kanshi. Allah wa yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To a bisa wannan tafarkin ne kuma Allah yake zaɓen magadan annabawa. Sai dai su bambancin su da annabawa abubuwa ne guda biyu. Na farko su ba a musu wahayi su malamai, sannan kuma na biyu su ba su da isma. Wannan shine kawai bambancin da suke da annabawa ta fuskar isar da saƙon. Su malamai suna yin kurakurai, suna iya samun kansu a cikin wata taɓurza, ko su karantar da abu ma su kasa aikata shi, kuma ba su da fadila da ni'ima ta ainihin Allah ya musu wahayi, sai dai su tsaya su koya, kamar yadda ake cewa innamal ilmu bitta'allum. To insha Allah mun gama da wannan gaba, ita ma magana akan wazifatul ulama. Ayi haƙuri, abun hatsin bara ne, ba auki. To na gaba shine bayani akan yadda magabata suke girmama malamai.
Sai kuma ga mu kuma a yanzu ya muke yi. Farko zamanin ishara zuwa ga wata kissa da Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin musnadinsa da waninsa ma sun ruwaito daga Abu Muslim al-Khawlani rahmatullahi alaihi, yake cewa wata rana naje masallacin Dimashqa, fa idha halaqatun min kuhuli ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na ga wata yar zawiya, wani taro na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun taru a wajen. Wa idha shabun fihim, sai ga wani matashi kuma a cikin su, akhal al-ain, idan sa da kwalli, barraqu thanaya, sannan yana da haƙora masu haske. Kullama ikhtalafu fi shay'in, ya ce duk sanda suka faɗi wata mas'ala, wane ya ce A, wane ya ce B, radduhu ila al-fata, sai su kuma gun wannan matashin ce, algata malami, zaka ce game da wannan? Yace wala yasturuna illa ar-ra'yi, kuma duk abin da ya ce ba sa tashi daga maganarsa. Yace fa qultu li jalisin li, sai na kalli wani kusa da ni nace man hadhal fata, waye wannan matashin da diddata wannan suke jin maganar shi haka? Ce innahu Mu'adh ibn Jabal. Wannan shine Mu'adh dan Jabal, ɗaya daga cikin mashahuran malamai cikin sahabbai, wanda Annabi ya naɗa shi gwamna tun yana raye, ya naɗa shi mai wa'azi, ya tura shi ƙasar Yaman. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama shine limamin tawagan malamai gabaki ɗaya. Sannan manzo Allah yake ce mishi, ya Mu'adh, inni wallahi la uhibbuka, ce na rantse maka da Allah Mu'adh ina son ka. Yace wa inni uhibbuka wallahi ya Rasulullah, ce wallahi ni ma ina ƙaunar ka. To almuhim shine je da suke girmama shi kuma suke girmama ra'ayinsa. Wato ra'ayoyin malamai abin girmamawa ne, kuma ba sa saba musu. Wannan yasa suka tsira, suka samu nagarta, suka samu alkhairi mai yawa. Na biyu daga cikin ire-iren waɗannan misalai shine wata magana da Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin tafin shi Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, cewa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Zaid dan Thabit radiyallahu anhu, wanda shi ma wani gagarumin sahabi ne cikin gwanayen sahabbai, wanda shine shugaban kwamitin da suka yi aikin tantance alƙur'anin da ke hannun mu ɗin nan a yau, wanda kwamiti ne Sayyidina Uthman ya nada ya shugabantar da wannan sahabin a cikin su, kuma ya kasance mai ƙarancin shekaru. Hatta Ibn Mas'ud radiyallahu anhu sai da ya ji takaicin dan me za a zaɓi Zaid dan Thabit a maimakon sa, yana ganin aula bihi ne shi. Yace dan me za a nada wani yaro wanda mu mun haddace alqur'ani tun yana yawo da zu'aba, yana yawo da toliya a kansa, babu wando ba kaciya, ce shi za a nada, ce shine shugaba, mu dan muna can Kufa. Yace musabban shi kada wanda ya kai qur'anin shi, kowa ya ɓoye qur'anin shi, wa man yaglu ya'ti bima galla yawmal qiyamah. Haka ya ce musu, ya ce ba za a shiga cikin aikin da Usman ya sa yara su shugabanta ba. Shine sai Zahabi yake cewa duk da yake ya tabbata daga baya Ibn Mas'udin ya gane wannan tunanin shi kuskure ne, ya ce amma yana da wajihi. Shi Sayyidina Uthman ya duba tunda rubutu za a yi na Qur'ani, to ana neman waye gwani a rubutun Alqur'ani. Shi kuma Zaidu shi ya rubuta Qur'ani na ƙarshe wanda Jibrilu ya yi ma manzon Allah muraja'a shi kafa biyun nan, shi ya rubuta shi. Shi kuma Ibn Mas'udin shi limami ne a wajen al'ada, wajen bayar da karatu da haddacewa da karɓa a gun ɗalibai. Da haka da ana neman za a tantance alarmomi ne sai a nemo shi. Tunda ana so a tantance rubutu ne, to ba shi cancanta a kira ba. Ce don haka, amma daga baya ya gane cewa wannan magana da ya bata dace ba. Almuhim, Zaid dan Thabit wani mashahurin malami ne cikin sahabbai. To da ya zo yayi limancin sallar jana'iza, sai ya zo zai hau kan raƙuminsa, sai sahabi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu sai ya marmaza, sai ya zo ya kama linzamin, kamar yanzu a zo a buɗe mutum ƙofa zai shiga, sai ya ce, sai Zaidu yake ce masa, tanaha ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce matsa ka ban waje, ban ni in yi da kaina, ba na son kana mai irin wannan girmamawa. Fa yaqulu Ibn Abbas, hakaza umirna an naf'ala bi ulama'ina wa kubara'ina, ce haka aka ce mu yi wa malamanmu da manyanmu, mu girmama su, mutunta su. Sai Zaidu yake ce mishi, to mu ga hannunka. Da ya miƙo hannunsa, shi kuma sai kama hannun, sai ya sumbance shi a hannu, ya ce wa hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Wato suka girmama junansu kenan. Ibn Abbas ɗin nan wani zakakurin malami ne cikin sahabbai, wanda Annabi ya mishi addu'a ce Allahumma allimhu ta'wil wa faqihu fid din. Sannan ya wayi gari babu wani sahabin da zai kai Darajar iliminsa a ƙarshen rayuwarsa. Har Muhammad dan Abuna Abu Salama ibn Abdurrahman yake cewa nayi nadama tsagerancin da nayi wa Ibn Abbas, da na bi shi a hankali da na kwashi ilimi mai yawa. Ya kasance sa'an shi ne a shekaru, amma Ibn Abbas ya fi shi karatu. Da zaran ana makaranta in yayi magana yana ganin shi ma ba dama ne, sai yana sa mishi baki, yana mishi shishigi, yana mai katsalandan. To da ya sa baki shi kuma sai ya shiru ya ƙyale shi, sai ya mishi ruwa abin da ya kamata ya bashi. To sai daga baya yake cewa nayi nadama tsagerancin da na yi ma malami na Ibn Abbas, da na bi shi a hankali irin da su Amr dan Dinar suka mai, da na kwashi ilimi mai yawa. To wannan ita ce kuma sima ta duk wanda ya wulaƙanta malaminsa. Wannan Abu Salama Abdurrahman din fa ya zama kasurgon malami fa, amma yanzu yana nadamar abin da yayi a halin ɗalibtarsa. Wannan kenan. Na gaba, ƴan uwa masu albarka, shine wato wata magana da al-Imam Muhammad ibn Shihab bin Zuhri yake faɗa rahmatullahi alaihi, wanda shi ma wani kasurgumin malami ne cikin manya-manyan malaman sunna, wanda malamai suna cewa kamar yadda Zahabi yake faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala a tarihin shi al-Imam Ibn Shihab bin Zuhri cewa akwai wajen hadisai guda 70 wanda Zuhri ne kadai malamin musulunci da ya ruwaito su. Da ba dan ruwaito su da ya ba da an yi asararsa a cikin duniyar ilimi. Zuhri yana cewa kuntu ati baba Urwa ibn Zubair fa ajlisu bil babi walau shi'tu an adkhula la dakhaltu ijlalallah. Yace nakan zo ƙofar gidan malami na Urwatu dan Zubair in zauna in ta jiransa har sai sanda ya fito dan radin kansa, bana kwankwasawa, bana leƙawa, ban aikawa a kira shi. Yace kuma gidan an san ni, inda zan shiga babu komai, ce amma saboda girmama malamin. To haka mutanen da suke girmama malaman su wajen su jira su, ba sa musu ta'annati ko ai ta malamin flashing, ko da an ga a ce jiran liman minti 5 an riga ma an sa ka'ida kawai muttafaqun alaiha, da minti 5 za a ce kawai naibi bismillah. Ko kuma malami ne wani zai mai tambaya ma, to sai dai ya maka flashing, ya dame ka da flashing, ka kira shi ce alga ta malam tambaya ce da ni, ba zai iya saka kati zai tambaye ka ba. Ko kuma duk abin da kake so yake kawai ka fasa ka saurare shi. Tsakar dare in ka bar wayarka tana baka kashe ba, sai ka ji kawai ne ya kira ka, wani ya tambaye ka da Allah alga ta malam ayan nan a wace sura take, ko hadisi kaza da Allah malam ina yake a cikin Bukhari, ko muna musu ne yanzu nan alga ta malam dan Allah ma so ka warware mana. Babu darajtawa a cikin wannan. Shi sa ilimin babu albarka. Karatu yayi yawa a cikin mutane amma albarka shi sai ga an zare ta saboda rashin mutunta ahlu. Allahul musta'an. Abu na gaba ƴan uwa masu albarka a cikin wannan gaba ta ta'azimu as-salaf lil ilmi wal ulama shine wata magana da al-Imam Zahabi ya kawo ta a cikin Siyar A'lam an-Nubala daga Abdullahi dan gidan Imam Ahmad ibn Hanbal da yake cewa na tambayi babana na ce ayyu rajulin kana Shafi'i, wai Shafi'in nan wani irin mutum ne? Muhammad ibn Idris, fa inni samaituka tukthiru min ad-du'a ila, naga kana yawaita addu'a kace Allah ya ji kan Shafi'i, duk sanda ka zo addu'a sai ka ambace shi, ba mu san shi ba. Tunda Imam Ahmad ibn Hanbal bai aure ba da wuri, har ya haihu, har yayin shi san malaman shi. Sai wannan ɗana shi yake cewa babana wai wane ne Shafi'i da kake yawaita yi masa addu'a? Sai ya ce ya bunai kana kashamsi lid-dunya wa kal afiyati lil badn. Shafi'i wani mutum ne matsayin shi a wurina kamar matsayin rana ga duniya, kamar matsayin lafiya ga jiki. Faha fama li hadaini min khalafin, wani abu ne kasan wanda yake bin bayan waɗannan daraja? Muhimmancin rana ga rayuwar duniya da muhimmancin lafiya ga wanzuwar jiki. Cito Shafi'i shine mutumin da ya zo ya haskaka mana ilimi, ya koya mana usul ɗin ilimi muka gane shi. Da hadisi kawai suka sani a Iraki, sai Imam Ahmad ibn Hanbal, amma zuwan Shafi'i shi ya koya musu usulul fiqh, ya koya musu yadda ake tanzirul ilm, ya koya musu yadda ake istinbatul ahkam. Sai suke yawaita yi masa addu'a. Da haka daga cikin wato yadda salaf ke girma malamai akwai yawaita addu'a ga malamansu da nema musu gafara Allah da nema musu tsira a lahira. Har ila yau daga Aun ibn Abdullah yake cewa, ya ce in satata fakun aliman, in zaka iya ka zama malami shi yafi.
Fa lam tastati, in ba za ka iya ba, fa kun muta'alliman, to ka zama ɗalibi. Fa lam tastati, in ka kasa yin wannan ma, fa ahibbahum, ka kaunaci malamai da ɗalibai. Fa lam tastati, in ka kasa ƙaunar su, ya ce fala tabghudhum, kar ka kyamace su. Wannan na cikin littafin Kitabul Ilm na Abu Khaythama Zuhair ibn Harb. To na ganin wannan shi ma ya isa haka. Sai gaba ta gaba ita ce gabar da ke bayani akan to ya aka yi muka wayi gari mu a yanzu aikin mu kawai shine yarfawa malamai, cin mutuncin su da aibata su da lalatar da darajar su da yi musu mummunan fata da jin daɗi da sun samu matsala ko sun samu naƙasa ko sun shiga cikin wata jarabawa ko ɗimuwa. Me yasa muka wayi gari mu haka? Tare da cewa muna iddayin muna bin salaf, muna iddayin mu Ahlus sunna ne, muna iddayin muna son gaskiya, menene dalili? To waɗannan dalilan tanzir ne kawai nawa gaskiya, ban karanta su a ko ina ba, kawai na kalli auda na rayuwa ne da kuma wasu mulabasa da suka faru da wasu da na sani ko wasu ababai da na gani da wasu afkar da na riga na ƙudurce su. Da haka suna iya zama daidai, suna iya zama kuskure, kuma su ɗin dama mahalli ne na tattaunawa. Ina ganin za a yi kasa asbab ɗin zuwa gida uku. Akwai wanda suke da alaƙa da irin al'ummar da muke rayuwa, akwai wanda suke da alaƙa da su kansu malaman, akwai wanda suke da alaƙa da juyin juya halin rayuwar da muke ciki. Da gaske wanda suke da alaƙa da malamai, afwan, farko da al'ummar mu gaba ɗaya, abin da ya jawo malamai suka zama urda li kulli ragibin fi ta'an bihim fihim. Na farko akwai taqa'usi da al'umma suka samu wajen sanin darajar ilimi da wajen yi wa malamai hidima. Akwai gazawa sosai. Ina kiran wannan da suna gyaran ganga azbinawa. Na san duk wanda ya saba jin karatu ya san da wannan ra'ayin cewa Ahlus sunna kuma da ake cewa yan izala, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana da mu da malamanmu. Da muka zo aka tare da cewa ƴan ɗariƙu da sufaye da ƴan gargajiya suna tafriɗi wajen girma malamai, ana ƙaddasa malamai, ƙaddasawa ta yi yawa. Za a yi wannan gyaran sai aka ce da malami da jahili da ɗaya ne, ba bambanci, inna akramakum indallahi atqakum. Shikenan sai kuma malamai sai suka yarda da wannan fikirar, suka ɗauka su matsayin su ɗaya da jahilai, babu inda ake tamyizi tsakanin masani da wanda bai sani ba. To inda wannan kuskuren daga nan ya fara, har ya zama cikin kalca ɗinmu, cikin thaqafiyat ɗinmu cewa malami da jahili duk ɗaya ne. Wa'ana yadda za mu ci mutuncin jahili, za mu ci mutuncin malami, yadda za mu amalanci malami, haka za mu amalanci malami jahili. Ba girmamawa, ba mutuntawa, babu sanin mutuncin na gaba, babu addu'a, ba kuma da haka da limamanmu da malamanmu da masu wa'azinmu sai suka waye gari suna rayuwa a cikin mu kamar ordinary human beings, babu wani imtiyaz da aka ba su. Wannan ya jawo wannan matsalar a cikin mu. Na biyu, akwai wata zahira da ake cewa at-ta'alum, wato shiga rigan malamai. Jahilai da yawa sun shiga rigan malamai, kuma sai aka samu ƴan uwansu jahilai sun yi encouraging ɗinsu a shiga rigan malaman. Idan muna da wani malami da yake karantar da mu ya samu wata matsala ko ya bar gari ko talauci ya dame shi ya daina karantawa ya kama kasuwa, shikenan kawai sai mu duba wane ne ɗaya ɗan yi ɗan haka ɗan bainal khawfi war raja, ɗan wanda sun ma'amalu sun makafaru. Sai a duba wani wanda ɗan malamin Mal Albani Allah ya gafarta mishi yakan ce wanda ruwan ilimi ya ɗan buge shi haka, an mishi ɗan yayyafi haka na ilimi bai gama jikewa ba, sai kawai mu ɗaura shi mu ce zo ka mana tafsiri, zo koyar da mu Bulugul Maram. Kuma muna mishi cewa kai ma malami ne fa, idan akwai masu kuɗi a cikin mu su ɗauki ɗawainiya a sa karatu a gidan rediyo, a kafa mishi social media, shikenan da ƙarfin tsiya ya zama malami baina ashiyatin wa duhaha. Amma asalin lubbul ilm ba yi da shi, ko kuma bida'atuhu muzja fil ilm. Wannan zahirar tana da haɗari ƙwarai da gaske. Tunda aka samu sun yi taƙammusin daurin malamai, dole za a same su da tuɓa-tuɓai wajen aikin malantar. An tashi musu hukunci sai a ce duk malamai ne suke haka, dan yana yi ne da yana wakiltar sana'ar malanta. Kamar da ka gan ka je asibiti za a samu likitoci ƙwararru ko kuma wasu wanda ake ce ma quacks, wato wanda ba su ƙware ba. Da zaran an maka wani prescription ko wani operation aka yi matarka asibitin da ya fi girma a Kaduna Shehu 44 ko misali, Ko Baroduko, ana samun matsala wanda ya prescribing din wani quack ne, da ka zo mai zaka ce duk likitocin Baroduko ba su iya komai ba. Aka zaka musu wannan ta ce ai ba su iya komai ba Baroduko, sun kashe matata ko sun sa wa ɗana allura kafar shi ta lalace. Kaga wani mutum ɗaya ne ya yi laifin, amma za a yi ma duka waɗanda suke cikin wannan mu'assasar hukunci guda. Wannan ma ya haifar da wannan matsala. Sannan akwai kuma rashin raqaba al-hukumiyya akan majal na malanta. Duk da yake wannan zai iya zama wani abu ne ta wani ɓangaren falalaci. Ni na je ƙasashe sun fi 10 a duniya. Ba wai kasuwanci na je ba, ɗalibi ne ni, galibi abin da ya kai ni conference ne ko wata harka. Kuma na karanta abubuwa da dama akan yadda ake gudanar da wato harkar malanta wasu ƙasashe, kuma ƴan uwa da suke zaune a nan su yi karatu a ƙasashen waje, galibinsu za su iya ba da wannan labarin. Ƙasashen Larabawa a arewacin Afirka, ƙasashen Larabawa a Gulf, Saudi Arabia, Misra, Iraki, Kuwait, Morocco, haddis wala haraj. Nan na makwabta mai irin Nijar, babu inda aka bar al'amarin malanta irin yadda yake a Najeriya ɗin nan, kowa ya abin da ya ga dama. Babu wanda yake babu regulatory body, babu wanda suke certification ko bayar da tarhis, kowa duk abin da ya ga dama, inda yana da masallaci, yana da mabiya, yana da islamiyya, yana da murya, yana da zalaka, yana da jur'a, duk abin da ya ga dama zai faɗa, wala ya khafu uqbaha. To wannan ya taimaka wajen abin ya zama fauda arima. Duk da yake su kuma a can inda raqaba take, a wani wurin kuma ta takura ma asalin ilimin. To amma gara a rage faɗin da bashi yawa. Suna da yawa dalilan na wannan ɓangaren, amma ba zan cika ku da dogon surutu ba. A matsallaka ɓangare na biyu, asbab wanda suke kuma zuwa ga su kansu malaman. Akwai matsalolin da malamai suka haifar wa da kansu su. Daga ciki akwai na farko, yawaitar kurakurai a cikin aikin malanta da da'awa da wa'azi. Kurakurai sun yawa da mutane suke. Kurakurai na manhaji, kurakurai na ilimi, kurakurai na suluki, kurakurai na mu'amala da mutane, kurakurai na mu'amala da mukhalif. Waɗannan kawai na ga sun isa misalai. Akwai kurakurai a yadda ake ta'atsin ilimin. Wani zai ɗauka kawai shine ɗan malikin malamai kawai, komai dole sai shi. Da aka ya tasa mutane gaba da fitina da jaye-jaye. Sannan wani kuma yana takama yana bin manhajin salaf bai fahimce shi ba, ko yana bin manhajin malaman hadisi bai fahimce shi ba. Wani kuma wato yana da unf ne wajen magana da mutane, bai iya mu'amala da mukhalifi ba. Wa idza khasama fajara. To waɗannan abubuwan sai suka sa kowa sai ka ji ya ce kada larbu da malaman nan, faɗan da ke tsakaninsu ma ya ishe su, ai malaman yanzu kaza ne. Waɗannan kurakuran sun haifar da matsaloli sosai. Na biyu daga cikin kurakuran da malamai su suka yi wa kansu shine shagaltuwa da malamai suka yi da abin da asali ba aikin malamai ba ne. Akwai abubuwan da dama da yanzu malamai suke yin su, za ku ji ba mu amince su a cikin ayyukan malamai ba, da gangan nake ambatar su gaskiya, saboda mafi karanci shine a ce mahallin saɓani ne, shin waɗannan ayyukan na malamai ne ko ba na malamai ba? Amma waɗanda aka ambata babu wanda yake da saɓani akan cewa aikin malamai ne. Abu mafi jawo wannan cece kucen, in ce most controversial aiki da malamai suke ganin aikin su ne sai sun shiga komun ana hamaza ana hamata, shine shiga siyasa. Ya kamata a yi defining tukunna menene ma shiga siyasa. Takara ce shiga siyasa, ko ka zama card carrying member partisan, ko shiga rally, ko haɗa mitin na munafucin satan ƙuri'a misali, ko abin nan ƙungiyoyin sa kai na wayar da kan mutane akan wa za a zaɓa wa za a zaɓa ba, ko takara. Wanne ne shiga siyasan da ake so malami yayi? Za ga yanzu malamai jayayya ake da su kullum, suna cewa wallahi sai mun yi siyasa. Su yan siyasa suna cewa wallahi ku ba yan siyasa ba ne, ka ku shiga. Malamin mu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka mai alkhairi, yakan ce to ku malamai kuka je kuka shiga siyasa kuka bar teburan ku na malantawa, zai riƙe muku su? Kuna ta shiga sai kun je siyasa, to in kun bar siyasa suwa za kun tafi siyasa, waye zai limanci, wa zai sallar gawa, wa zai fatawa, wa zai karantar da matan aure, wa zai ja sallar tahajjudi, duk wasu za su yi wannan ku tafi siyasa. Misali ne nake, ban ce fa malamai gasu siyasa ba har yanzu.
Ina faɗan abin da yake waƙi ne kawai. Kuma gane? Kada daga nan wani ya ce ai na ga 'yan jaridu a nan kasa su ce Asgar ya tun daga Zaria ya ce ka ai malamin siyasa ba ruwana. Amma ina faɗan waƙi ne, sai na rasa abin da zan buga misali da shi kamar wannan. Wataƙila daga cikin kuma har ila yau abin da yake aikin da malamai suka shagaltu da shi wanda ya ja musu wannan fitintunin shine shagaltuwa da analysis na current affairs instead of analysis na ilimin asalin ilimin addini. Malami zauna majalisi awa guda, ba abin da za ku ji a bakin shi sai irin abin da kuke ji a teburin mai shayi, sai irin abin da kuke ji a cikin keke napep, sai abin da ake faɗa a kasuwa, sai abin da kuka ji a gun zaman makoki ko ɗaurin aure, the same issues with the same approach. To sai da haka sai ya zama yadda kuka yi ta musayya tsakankaninku ba za ku gaza yi mishi musu ba. Ko da ba a mai musu ba a fuska shi, an tashi za a tattauna ce gaji Allah malamin nan ya zai kawai ya kawo mana ra'ayi kaza. Har kaga wani malamin ma yana da club ɗin da yake supporting a Champions League. Da haka an zauna da shi ana su yan Manchester ne, wancan kuma yan Arsenal. A ta musu ana alaga ta malam wallahi ba haka ba ne. Ya shagalta da wani abu wanda yake ba shi ba ne muhimmansa. To wannan sai ya sa sai a raina darajarsa a cikin mutane. Na uku daga cikin abin da malamai suka jawo kansa na matsaloli shine yaduwar cutar san shahara a tsakankanin malamai. Malamai kowa so yake zama celebrity. Wannan muguwar cuta ce. Shahara jama'a fitina ce, ya kamata a guje mata ne. Malaman da gudun shahara suke, ba su so a san su, su suke Allah ya san su ya san da su. Amma malamanmu na yanzu mu so muke kowa so yake a ji labarin shi, a san shi, ya zama da followership, fuskar shi ta zama abin nan wato very common, duk inda ya ba an san shi. An san shi a YouTube, an san shi a Instagram, an san shi a Twitter, ya zama celebrity dai mai bi kulli ma'anar kalima. To wannan ta cutar da malamai sosai ƙwarai da gaske. Ina jin wannan bai buƙatar wani sharhi ko? Ina ji ana kabbara, wato an gane yanayin magana ke. To ɓangare na uku na asbab din shine asbab din da suke komawa zuwa ga wani abu da ya faru na canjin rayuwa. Wato muna wata gaba na wani wato paradigm shift, paradigm shift. Ana matsawa daga inda ake generational change. A yi haƙuri jama'a, na san Kaduna garin yan boko ne, sai za ku dar magana ta mara turanci nake. So ni ma dan boko ne, tunda malamin jami'a ne ni ma. Amma wasu abubuwan ban san sunansu ba ne da tsantsa Hausa. Wato akwai wani juyin juya da al'umma take canzawa. Sabon generation ne, kamar da ake sabon karni. Muna karni na 21 ko, to wani sabon generation ne. Kamar da wani abokin mu Malam Abdurrahman Umar Bagarawa yake cewa N2000, wato wanda aka haifa daga 2000 zuwa yanzu, wanda mafi tsufa a cikin su ɗan shekara 23. Wani sabon generation ne, generation ne na digital, generation ne na abin nan wato abin nan ICT oriented generation ne na overflow na information generation ne wanda yake abin nan maftuh, wanda yake open ended. Ko mun gane? Generation ɗin mu san da muke secondary school, kai ni san da na yi first degree ma a ABU Zaria, wallahi babu hata register da hannu muke yi, sai ka rubuta a form, sai ka cika. Duk wanda ya ABU anan ya sani, za a baka green form ka cika su iya adadin abin da za a karanta maka wannan semester, kuma sai ka bi kowane malami ya maka signature. Da haka lokacin sai an dinga turereniya ma wajen neman signature malama, sai ta wulakanci suna zalama. To almuhim, yanzu daga ɗaka za ka yi register JAMB, ka yi training na JAMB, ka anshi slip ɗinka na JAMB, a gaya maka inda za ka yi, sai dai ka hau mota ka tafi kawai da ka je. Duka wannan da kwamfuta ake, da intanet ake, har karatun, har registration, har komai da intanet ake. Za ka iya ma ka yi karatun ma daga gidanku kawai, distance learning da ake cewa an boarding. Kaga duka rayuwarmu ta canza gaba ɗaya da muke kala abubuwa ya canza. Shekarun bayan za a yi aure ba zuwa yake a ta dinga raba goro da minti gida gida ba, yan wani ta samu miji. Yanzu ko ba wanda zai kawo maka minti ko goro, sai dai kawai ka gani a status ɗinsu cewa ga katin aure, ka gani a feed ɗinsu, in ba ka gani ba kai ka jiyo. Ya ce ai ko an saka an yi posting ai.
Jana'iza ana ake gani, labarin aure, duk wani breaking news ana ake ganin shi. Sabanin da kuwa idan an yi rasuwa sai dai abu gida gida a faɗa. Yanzu aka yi maka rasuwa kana nan Kaduna, wani ya rasu maka a Kano, in kana so sai ka tarar da jana'izar shi, saboda ana rasuwan zaka samu saƙon. In motar ka lahiya da ka buga ta, in the next 2 hours kana Kano. Da kuwa sai an gama zaman makoki na kwana 3, yanzu sai a naɗo wani ya zo gun ƴan uwanku na nan Kaduna duk ya gaya musu cewa wani Allah ya mai rasuwa. Haka misali da inda ake ganin wata na azumi ko sallah ko makamantansu, sai ai sallah a Kaduna, wani a Sokoto yana azumi bai ma sani. Yanzu ko da an ga watan daga Marsa ɗin da aka ga watan a Saudi Arabia, labari ya kai ko ina. Ko mun lura da generation change ɗin nan? To wannan ya affecting kusan komai na rayuwarmu. To malanta is not an exception. Ya affecting komai, yadda muke kallon komai ya affecting. Ina gaya muku da a ABU ɗin nan jama'a, idan aka ba mu assignment muka tafi library Kashim Ibrahim Library, ga wanda ya san ABU, haka za ka je kai ta neman littafi cikin ƙura, ma'aikatan masu ta muku wulaƙanci, sai ka same shi sai ka tarar hala wani ya yage wani pejin. Sai mu ruga da gudu mu tafi wani alternative library a Congo, Center for Islamic Legal Studies. Ka je nan ne ma suke da ɗan kirki, za su na maka da za ka samu littafin. Amma yanzu ba ebooks ne sun cika mana wayoyi da kwamfutoci da sauransu, baka buƙatar library, ya zama kamar museum na littafai. Libraries take traditional sun zama kamar matahif lil kutub al atiqa. To wannan ya shafi hatta malanta ta canza, kuma duk wanda bai canza ya tafi da zamanin ba, sai zamani ya tafi ya bashi. Haka ta'asirin wasailut tawasul ijtima'i a fili yake. Ina jin ya isa topic mai zaman kanshi ga wannan zaman. Tasirin wasailut tawasul ijtima'i, social media, tasirinta akan canza tunanin mutane game da ilimi da malanta, shi kada ya isa. Na biyu, daga cikin abin da zamani ya canza ya sa malanta ta samu tangarɗa shine sauƙin zama malami, sauƙin a samu wani sabon mutum kawai ya ce ai malami ne. From the blues kawai za a ji ya fito ya zama malami, yana da malantar bai da ita, ya aka yi ya ba yi ba dai, kawai da an ga mutum da malantar shi. Sannan za a fara cigiyan a ina ya karatu, suwa ya sani, suwa suka koyar da shi. Sannan malamai su fara assessing ɗinsa, ya iya karatun ko bai iya ba. In sun ce bai iya ba, a ce hasada ne, kuma wataƙila bai iya ɗin. Akwai sauƙin mutum ya zama malami. Yanzu jama'a, da can shekara 25 bayan nan kusa, wataƙila a masallacin nan an zo tahajjudi sai an rasa waye alaramman da zai iya tahajjudin nan shi kaɗai. Yanzu ko sai ka ga faɗa suke da junan, sai a samu Alaramma takwas wanda suke neman tahajjudi, ko kuma 18. Din da aka yi yayin ɗalibai sai a yi alarmomi 36, 40, 80. Da ku za a laluba wane ne ya zama Alaramma a rasa. Kowa yanzu yana da PhD, ko bai da shi ana ce mai Dakta. An rasa ma Dakta ne na PhD, vet Dakta ne, likitan gargajiya ne, ɗan Islamic chemist ne, karatun community health yayi, kowa Dakta ne yanzu. Wannan abin yana bana haushi sosai. Daga cikin kuma abubuwan haila akwai wato wata zahira ita ma sabuwa da ta canza mindset ɗinmu. Ita ce abin da ake ce ma almadiya, materialism, son tara abin duniya. Da malami duk inda aka san shi an san wani ɗan mutum ne haka wanda ya da ka gan shi kaga talaka. Amma yanzu malamai ba sa yarda su zama talakawa, so suke su ma su fantama da manya-manyan motoci da kankama kankaman gidaje, suna da jari, suna da sana'a, suna da kasuwanci, kuma al'umma ta ce wannan shi ya dace da su. Har ma su ma suna ganin eh gaskiya ne. Za su dinga ja maka ayoyi, za su dinga ja maka hadisai, su kawo maka misalai da suke tabbatar da cewa su ma fa ya kamata su yi kama da alhazan birni ne. Wanda kuma wanda ba ce siman malamai ba a asali yadda aka san malamai a da, ba ta cikin simarsu gaskiya saboda Allah. In ka ji an kawo malamai masu kuɗi, istisna'at ne. Kaga ce Khatibul Baghdadi attajiri ne, Ibn al-Jawzi minista ne, wane Suyuti ya gaji arziki ne, baban shi mai kuɗi ne, Shaukani dan dan attajiri ne. Zaka ji istisna'at ne, amma asali malanta da talauci to kaman Hassan ne da Husaini. To yanzu sai malamai suka ce a ba zai su zama talakawa ba. Daga rigunansu, daga shigarsu, daga gidajensu, daga irin matan da suke aura, daga irin lifestyle ɗinsu kawai kasan attajirai ne. To wannan ma ya taimaka sosai wajen canza tunanin mutane game da meye malanta.
A waɗannan abubuwan nake faɗa, kamar yadda faɗa muku, duka nazariyat ne nawa, ba dole su zama daidai ba, amma wanda ba su mishi bana da yancin kai ya karɓe su. Za ku ji tunda nake faɗan su ban kawo aya ba, an wuce wurin ayoyin ko ban da ayar da zan goyi bayan su. A ƙarshe, ƴan uwa masu albarka, a taƙaice abin da nake cewa shine wannan zantukan da muka yi suna iya bayyana mana cewa darajar ilimi daraja ce wadda babu wata daraja sama da ita a duniya, saboda gadon annabta ne. Abu na biyu kuma, cewa wannan daraja wajibi ne ga wanda Allah ya bashi ita ya kiyaye ta, ya alkinta ta, kamar yadda Qatada yake cewa al'ulama'u kalmilh, ce malamai kamar gishiri ne, idza fasada shay'un saluha bil milh. Da abin da ya tsami ko ya ɗanyi bashi haka, sai a sami gishiri a gyara shi. Wa idza fasada al milhu lam yasluh bi shay'in. Amma shi gishiri ban ya lalace, abin da za a gyara shi. In wani ya lalace a cikin al'umma, sai malami ya mai wa'azi sai ya gyaru. Amma shi malami in ya ɓaci, to an samu matsala, shi babu gyara. Abu na uku shine cewa malami ya sani akwai muhimma mai girma a kan shi a cikin al'ummarsa, kuma wajibi ne a kan shi ya tashi da wannan muhimmar. Ko an samu sauran mutane suna sakaci da ayyukansu, bai dace a samu sakaci daga malamai ba. Kuma gaskiya wajibi ne a yi wa malaman Najeriya wato adalcin cewa tabbas suna yin abin da za su iya wajen wannan muhimmar, tare da cewa ba sa samun wani taimako, ba su da intervention, ba a yin budget da su, ba sa cikin ababen da ake kawowa idan an tashi raba arzikin ƙasa, a ce ga wanda za a ware malamai masu wa'azi. In ma an ba su, mu ɗaliban sa haushi muke ji cewa an ba su kujerun Maka, an ba su na umara, an ba su motoci, malaman nan ba su tsoron Allah, duniya suke so. Mu ba mu ba su ba, kuma ba masu a ba su. Ba dama a ga malami da wani abu sai ka ji an ce a ai su ne suka bashi. To malamai suna iya yin su gaskiya, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan ita kuma al'umma ta sani cewa wajibin da ke kanta shi ta girma malamanta, ta mutunta su, ta ba su dama su karantar da abin da Allah ya sanshe su na gaskiya, kuma ta sani cewa malamai su ne gatatta wannan al'umma. Idan babu malamai, to da an shiga cikin ɗimuwa fiye da wanda ake ciki. Duk da wannan rikita rikitar da ake ciki, za mu ga malamai suna da ta cewa wajen dawo da mutane kan turba duk sanda aka nemi a deviating. A ƙarshe ina so na ambata mana sunayen wasu daga cikin littattafai waɗanda suke manazarta a wajen sanin malamai da darajarsu da matsayinsu. Na san galibi an san wannan littafin, zan ambaci su ne kawai for the sake of record. Akwai littafin Akhlaqul Ulama na al-Imam Abubakar al-Ajurri. Akwai littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Akwai littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an na al-Imam An-Nawawi. Akwai littafin Tazkiratus Sami wal Mutakallim fi Adabi al-Alimi wal Muta'allim na Badruddin Ibn Jama'a. Akwai littafin Ta'limul Muta'allim Turuq at-Ta'lim na Az-Zarnuji. Akwai littafin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi na al-Imam al-Hafiz Ibn Abd al-Barr an-Namari. Akwai littafin Raf'ul Malam 'anil A'immatil A'lam na Ibn Taymiyyah. Akwai littafin Sharh Ashab al-Hadith da kuma Al-Faqih wal Mutafaqqih, su biyun duka na Al-Hafiz al-Khatib al-Baghdadi. Sannan sai littafi na ƙarshe shine littafin Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi al-Khalaf na Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alal jami'. Yan masu albarka, ina ganin surutun da na yi haka ya isa. Da fatan abin da na faɗa wanda ya zama daidai, Allah ya sa mashi albarka, Allah kuma ya sa ya amfane mu gaba ɗaya, ni da ku da sauran wanda za su saurara daga baya. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Ina godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda suka bani wannan dama, fara da Malam Injiniya Ibrahim Uthman, wanda abokin aiki na ne a Jami'a Ahmadu Bello ta Zaria, wanda shine ya fara mun albishir cewa ana so in zo wannan masallacin in gabatar da wannan muhadara, da kuma ɗan uwa Malam Nura wanda shine imamu wannan masallaci, da doktor wanda shine mai taliki, da sauran 'yan media da sauran al'umma gaba ɗaya wanda suka bani wannan dama suka saurare ni. Ina wa kowa godiya da fatan Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haɗa mu anan. Ina faɗa wannan magana nake cewa wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi kuma ya amfanar da mu da abin da malam ya karantar da mu. To kamar yadda aka sanar dama, wanda zai yi ta'aliki ga abin da malam ya karantas shine Dr. Umar Mansur. Karamakumullah. Ina ganin da aka yi
Bari riƙe ya iya kawai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اقتفى هداهم إلى يوم الدين. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya azurta mu da waɗannan manyan baƙi namu wanda suka yi takanas ta Zaria suka kawo mana ziyara wannan mai albarka, a Dr. Kabir Abubakar Asgar da abokin tafiya shi wanda daga Farik tim musamman aka ɗauko daga tasha ta Albani TV, wanda yana daga cikin wato hasanat ɗin da malam suka yi. Malam, ga waɗanda ban sani ba, a ɗalibai ne na babban malaminmu Sheikh Muhammad Awal Adam Albani na Zaria. Kuma bayan rasuwar malam, Allah ya gafarta mai, suka ci gaba da wato ayyuka da ya faro na alkhairi, wanda kullum su ne manufofin shi da yake so ya cimma a rayuwa. Kuma cikin ikon Allah ya gina matasa zakakurai waɗanda suka ci gaba waɗannan aiki, wanda malam suna daga cikin waɗannan matasa. Yanzu haka akwai Albani TV kamar yadda kuke gani tana aiki, kuma ina tsammani malam kamar shi ne ma coordinator na wannan TV, ko malam haka ne? To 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 masha Allah.
Akwai station manager, engineer.
Amma dai abinda na sani malam shine coordinator na Darul Hadith, haka ne ko? Darul Hadith as-Salafiyya ta Malam Awal Adam Albani, ko malam yana da karatuttuka da sauran abokanan da'awa da suke karatu a wannan waje, banda kuma aikin malam na karantarwa a jami'a da sauran dai abubuwa na ayyuka na da'awa. Don haka muna godiya da wannan ziyara da malam suka kawo mana. To malam ya ɗauko maudu'i wanda yake maudu'i ne gaskiya mai mahimmanci. Na yi mamaki yadda malam ya iya lakasa shi kuma ya ba da saƙon da ake buƙata a cikin awa ɗaya ko ƙasa da haka. Lallai wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah ya malan na iya lakasa, don ni ne wannan maudu'in ba ma san ta inda zan kamo shi ba. Na gode ma Allah da ya zamto ba ni zan yi ba, aka ce yi ta'aliki. To wani lokaci ko mai ta'aliki ya fi zama cikin hatsari, don maimakon ya ƙara fito da wasu points ɗin kuma sai ya kuma ƙara ɓoye points ɗin da aka riga aka fito da su. Don haka duk abin da malam ya faɗa kamar ni ne na faɗa, na yadda da abin da ya faɗa banda wasu abubuwa. Akwai abubuwan da malam ya faɗa na saba mai a kansu. Dama ya ce ba ayoyi ba ne kuma ba mai ba hadisi ba ne. To haka irin wannan matsalolin da muke gani, musamman wanda malam ya kawo daga ƙarshe, matsaloli ne wanda suke da alaƙa da halin da al'umma take ciki. Ko babu wanda yake da wani sihiri da zai yi amfani da shi ya ce gashi wannan shi ne mafita ƙwaya ɗaya, babu ita. Domin abubuwa ne da suka shafi a takhalluf na al'umma, ma'ana ci bayan da al'umma ta samu kanta da raunin da ta samu kanta na jahilci da Wato raunin aƙida da kuma rauni na wato ƙarfi na zamani da kuma wato ruɗuwa da muka yi da duniya gaba ɗaya, duka waɗannan asbab ɗin da wasu su suka kawo mu ga irin waɗannan matsaloli, waɗanda kuma samun halli da mafita ga waɗannan matsaloli yana buƙatar kuma al'ummar ce a ƙara wato samar da ita, bi ma'ana sai an samu tarbiyya, kowa sai ya samu tarbiyya mai kyau, sannan kuma malamai kuma sai waɗannan matsalolin nasu su ma sun kau, ko alalƙalla an rage su ta yadda za su samu daman fito ma da al'umma da mafita. To dukkanin waɗannan abubuwa a yanzu ba lokacinsu ba ne, ba a samu wannan damar ba. Don haka waɗannan matsaloli da malam ya faɗa matsaloli ne waɗanda wato za su ci gaba da mu har illa ma sha Allah. Sai dai abin da na so in yi magana a kai, taban babban hatsarin da muke fuskanta a yanzu, kamar yadda malam ya ishara, shine na raina malamai. Na raina malamai. Yanda hatsarin yake shine, kamar yadda malam ya faɗa, idan mun koma tarihi za mu ga cewa al'umma tana girmama shugabanni, ko ba haka ba ne? Iyayenmu waɗanda suke da shekara 40, ko in ce ai 40 mu ne ko? 'Yan 60, 70, 80, duk wanda zai baka labarin sarauta da yadda ake girmama sarakuna, da yadda ake kallon su a matsayin jagorori na addinin musulunci, da kuma yadda ake kallon malamai, zai gaya maka lallai an samu ci baya matuƙa a wannan babu. A wannan lokacin duk abin da malamai da sarakuna suka faɗa ana amfani da shi, ma'ana jagorori na siyasa da na addini. Haka nan attajirai ma suna da magana a cikin al'umma. Duk abin da za a yi zaka ga attajiri, zaka ga sarki, zaka ga malami, ko ba haka ba ne? To yau da gobe da juyin juya hali, kamar yadda malamai bayani ya kawo, yanzu an ture sarakuna a gefe, an kawo siyasa. Jagororin siyasa dama ba a ganin kimarsu, ko? Attajirai su ma ba su cikin layi. Wanda suka rage su ne malamai. Malamai ne kadai suka rage. To hatsarin da ke ciki, a duk sanda da malami ya ma laifi ka zo ka rushe shi, to wannan kana nuna cewa kenan yanzu al'umma ta zo na ba ta da jagora. Daga wannan kuma halakata ya zo. Dole ne mai haƙuri da malamai, kurakuransu Allah ya gafarta musu, musu addu'a, kamar yadda malamai ya kawo mana sirar Imam Ahmad inda yake malamin shi addu'a, Imam Shafi'i. Magabata sun kasance in sun ga kuskuren malami sukan ɓoye su nuna kamar ba su gani ba, kamar ba su gani ba. Saboda me? Saboda bayyana kuskuren malami kamar kana so a tsane shi ne. Daga sanda kuma aka tsani malami, to daga wannan lokacin al'umma ta zamto ba ta da ƙudwa, ba ta da role model. Daga nan shikenan al'umma ka rushe ta gaba ɗaya. Masu iya magana suna cewa kada ka rushe gadar da nan gaba za ka buƙaci binta. In gane? To malamai gada ce wadda ba ma nan gaba ba, kullum cikin buƙatun ta kake. Daga sanda malami ya ma laifi ko ya ɗan takarar da kai baka so, ka ɗau wannan dalili a matsayin na rushe shi, to daga wannan lokacin ka shiga lahauli kuma ka jefa al'umma zuwa cikin matsala. Ni a kullum idan ana tattauna irin waɗannan matsaloli nakan so a kalle su, a kalli juzur tarihiyya. Ba ma matsaloli ba, duk wani abu ko da matsala ce za a gyara a gwamnatance ko a addinance ko a zamantakewa, akan kalli sai ka yi nazarin juzur tarihiyya, menene asalin tarihin matsalar, daga ina ta fara. Idan ka kalli matsalar tarihinta, to sai ka sa tsari wanda za ka magance wannan matsalar da ta faru daga asalinta. Mun gane? Akwai abubuwan da su ne asali, akwai kuma abubuwan da ba su ba ne asali, kawai wasu wato abubuwa ne suka faru sakamakon asalin wanda ya faru mai girma. Mun gane? Misali zan ba da a nan wajen. Idan mun kalli malamai a tarihin musulunci, su ne komai, ko ba haka ba?
Kai zan ka iya cewa ma malamai a da a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne malaman kuma su ne sarakuna, su ne masu mulkin, ko ba haka ba ne? Wani sahabi ne sahabbai suke cewa kana a'lamana, wane ne? Sayyidina Abubakar. Duk sahabbai suna faɗa Abubakarin a'lamuna, Abubakarin a'lamuna. A lokaci guda kuma sai ya zama shine wane? Shine khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a wancan lokacin ba su san da cewa malami daban kuma siyasa daban ba, domin siyasa ta addinin musulunci ce ba irin wannan bace. Mun gane? Ta addinin musulunci ce ba irin wannan bace. Mun gane? Da sayyidina Abubakar ya rasu, sai waye ya zama khalifa? Ba malami bane? Malami ne. Da ya rasu sai wa? Haka za ka yi ta lissafowa har sanda matsaloli suka fara. Sai zamto a shugabanci ya koma gado, ya koma gado. To idan shugabanci ya koma gado da sarauta, za ka iya samun malami ya shugabanci, za ka iya samun kuma za ka iya samun wanda ba malami ba, jahili. Kun gane matsalar daga ina ta fara? To a wannan lokacin idan tafiya ta yi tafiya, ko da tafiya ta yi tafiya, sai ya zamto an samu malamai a gefe, an samu komowa a gefe, an samu waɗanda ba malamai ba a gefe, ko kuma sarakuna. Zai yi wa a samu sarakuna malamai. A tarihinmu mun ga khalifofi waɗanda malamai ne sosai, amma waɗannan ba su bane asas, domin ya saba da tsarin farko wanda ake samar da shugabanni akan shura. Mun ga yadda sahabbai suka taru a Saqifat Bani Sa'ida lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, suka zabi Sayyidina Abubakar. Mun ga yanda suka zabi Sayyidina Umar, mun ga yanda suka zabi Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Bayan tafiya ta yi tafiya, an samu wannan rabewa tsakanin malamai da mahukunta. Sai kuma tafiya ta yi tafiya, duk a wannan lokacin ana aiki da tsarin shari'ar musulunci a matsayin shine tsari. Akwai wakafi na musulunci, gwamnati ita take ɗaukan ɗawainiya ta da'awa, ana tura masu wa'azi, ita ce take aiki da tsarin shari'ar musulunci a dukkanin al'umma. Da haka ko da yake an samu wato bawun da kuma nisa tsakanin malamai da sarakuna, amma al'ummar tana ci gaba da tafiya. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi ya mana wasiya da cewa mu yi haƙuri hatta talqauni ala al-hawd. Dan haka malamai sun ci gaba da haƙuri, tunda yanzu ana yin musulunci, wasu kurakurai ne, kila wata rana a rasa su. Mataki na uku da aka kai shine sanda aka rasa ma tsarin addinin musulunci a rayuwar mutane, daga zamanin Turawa suka zo na mulkin mallaka. Da haka sai zamto an samu matsaloli biyu: su da malamai suna gefe, ko ba haka bane? Na biyu kuma tsarin ma musuluncin da ake a rayuwa ya tafi, sai tsarin Turawa. To abin tambaya anan yanzu, malamai ya kamata su yi? To anan ne ake samun sabani, anan ne ake samun sabani, tare da cewa dukkanin malamai sun yi imani da cewa aiki da tsarin musulunci shine wajibi, kuma dole a tafiyar da al'umma akan tsarin musulunci. A nan wajen sai malamai suka kasu kashi biyu ko uku akan doron ijtihadi. Mun gane? Wasu suke ganin to ai lallai ne a shiga a gyara siyasan nan domin a tabbatar da adalci na addinin musulunci a cikin al'umma. Mun gane? Mun gane da kyau? Masu ganin cewa malamai za su shiga, to sai dai shigan shi wannan tsarin kuma tsari ne na demokradiyya, yana da nashi matsalolin wanda shigan sun su shi ma zai haifar da wasu matsaloli kamar yadda muke gani yanzu. Gashi ana zagin malamai ko? Shi ma matsala ne. To yanzu wanne ne ya kamata mu rajjaha? Su shiga ko kasu shiga? Sun shiga ne su gyara al'umma ko kuma su bari saboda tsare mutuncinsu da mutuncin wannan malanta ɗin ta addinin musulunci? Kun ga anan wajen za a iya samun ijtihadat da yawa tsakanin malamai, kuma wannan shine abin da yake faruwa. To Ni a irin waɗannan abubuwan, abin da nake kallo shine mu ɗaliban waɗanda mu ba malamai ba ne, mu kiyaye harsunan mu, domin malamai har ko kuna jin malamai suna wasu za su ce a shiga, wasu ka a shiga, wasu a shiga a gyara, wasu ka a shiga, wasu kuma za su shiga ba da nufin gyaran ba, saboda dai su dan samu abubuwan rayuwa, tunda malaman su ma ba su da hali, ko ba haka ba? To irin waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda suke na ijtihadi, amma a koya ne muka samu kanmu mu dinga girmama malamanmu, mu ɗauke su a matsayin mutanen kirki waɗanda bai halatta mu rushe su ba, mu rushe alkhairansu ba. Mun gane? Matsayin malamai na ilimi na addinin musulunci wannan matsayi ne wanda yake dole a lura da shi ƙwarai da gaske. Na rubuta wasu abubuwa wanda malam ya faɗi wasu daga ciki, waɗanda ni a tunanina ma sun fi shiga siyasan muhimmanci, waɗanda kuma sun zama ƙalubale ga al'ummarmu sosai da sosai a wannan zamani na wanda malam ya bayyana mana cewa zamani ne wanda yake komai ya zama generation ɗin yanzu ba irin na da ba ne. Ƙalubale da yawa waɗanda malamai ana buƙatan su su tabbatar da su kafin siyasa. Abinda nake nufi kafin siyasa, domin siyasa tana da adawat, ma'ana tana da kayan aiki. Duk wanda ya shiga bai samu bai shirya kayan aikin ta ba, to zai lalace. Mun gane da kyau? Kuma ita kanta al'ummar tana buƙatar tarbiyya qabla a siyasa, tana buƙatar tarbiyya. Muna da inhirafat aqdiyya wa sulukiyya, muna da lalacewa ta ɓangaren aqida da kuma ta ɓangaren suluki ƙwarai da gaske. Mutane da yawa suna bauta ma duniya, suna bauta ma soyayyen rayukansu, suna bauta ma wasu abubuwa da suka riƙa a duniya a matsayin abubuwan bauta da shirkoki da suke yi, waɗanda waɗannan abubuwan in ma baka gyara su ba, to ba abin da zaka iya gyarawa. Wanda wannan daurin malamai ne da suluki. Mutane a yau rawa ba komai ba ne, zina ba komai bace, ko ba haka ba ne? Sata da zamba da cin riba, yanzu riba ya zama jinin mutane. Riba, mu ga yadda muke mu'amala da riba, mutane ba sa jin shakkan sa an shi bashin banki mai riba inda za su samu, ko ba haka ba ne? Duk haka mutanen mu suke. Inda za a kawo bashi, za ka mutane ne za su wawashe shi. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ko mun shiga ba abin da za mu iya. Abu na biyu, akwai al'almaniya wal haimana al'ajnabiyya. Tsarin raba addini da rayuwa ya yi mana wato illa ƙwarai da gaske, ta yanda wannan mala Allah yana cikin abubuwan da ya sa muke ganin cewa ba ruwan malamai da wato harkokin rayuwa. Na uku, akwai alfaqr wal marad wal jahl, wanda suke cewa masallafu takhalluf. Abubuwa uku wanda in ka hada su, su ne duk wani ci baya da al'umma za ta yi, waɗannan abubuwan su ne suke kawo mata ci baya, ko kuma su ne alaman ci baya cikin al'ummomi, shine talauci da ciwo da kuma jahilci. Da al'ummar da ba magance wannan ba, to har yanzu ba ta shirya ba. Na huɗu, akwai at-tashazzum wal furqa, at-tasharzum wal furqa. Saɓani yayi yawa ta yanda ba ma ganin kiman junanmu, ba ma girmama junanmu. Kowa ya riƙe wani abu wanda yake gani shine daidai, baya girmama wani shi. Wannan illa ce wadda ita ma ba gyara ta ba, to ba abin da zai gyaru. Akwai fitnatu shahawati wa shubuhat, fitina ta sha'awa na duniya da shubuhohi na duniya. A yau kowane matashi yana so ya samu kuɗi ko ta halal ko ta haram, domin ya gina gida, domin ya hau mota, domin ya kaza, domin ya kaza. Shahawat, sha'awa duniya, mutane sun zama duniya ce kawai a gabansu. Akwai shubuhat, shubuhohi. A yau shubuhohi sun yawa, duk inda ka shiga shubuha ce. Yanzu a harkar wato abin da ya shafi atheist, harkar cewa ma babu Allah a rayuwa tana ƙarfi sosai cikin matasa. Akwai matasa da yawa wanda ba su faɗa, suna cikinmu, amma kuma suna ganin ba ma Allah, saboda shubuhohi sun yawa a wannan tsarin. Harkar auren jinsi, Ma'ana mutum namiji a auren namiji, mace ta auren mace, da irin waɗannan afkar wanda suke shigo mana daga Turai sun yi tsanani. Wanda ya sani bai sani ba, yanzu sun shigo cikin mutanenmu. Ina ji ko kwanaki a Kano an kama wasu sun irin wannan auren, Hizba ta kama su. To akwai irin wannan afkar ɗin suna nan, suna cikin matasa, suna cikin matasa kuma suna ƙarfi, amma ba za su bayyana su ba masu yi saboda tsoro. To irin waɗannan abubuwa ƙalubale ne na shubuhat wanda ya kamata malamai su kalla. Na ƙarshe malam ya ba da, ko na kusa da ƙarshe ya yi bayanin shi, shine almadiyya. Almadiyya a ra'sumaliya, tsarin san duniya da wato jari hujja. Jari hujja kusan shine tsarin da Amerika take ma duniya abin nan jagoranci akai, kuma yana tafiyar da dukkan wani tsari wanda ba shi ba. Mun san tsarin da Rasha ta tafi, tsarin da Rasha ta taso akai na gurguzu, Amerika da Turai sun rusa ta. Bayan sun rusa tsarin addinin Musulunci, yanzu tsarin jari hujja shi ke tafiya. Kuma wannan tsarin yana mana illa ga addininmu da kuma zamantakewarmu, wanda malam ya yi bayani, wanda yana cikin manyan matsalolinmu, wanda har malamai da yawa sun shiga ciki cewa dole ka mallaki kaza, dole kai kaza, dole kai kafafa da masu kuɗi, kamar yadda kake alhazawan birnin garin ku, kai ma dole ka zama kamar su. Duka wannan tsari ne na ra'asumaliya, na maddiya, capitalism, wanda ya yi ƙarfi yanzu a duniya. To shi kanshi wannan tsarin aka ce maka ya za a yi malamai a fidda su daga wannan tsarin, an baka aiki. Domin in malamai suna cika shiga wannan tsarin, to ba wanda zai iya gyara shi kenan. Kuma almashiyaka za ta ƙara lalacewa, tsarin malanta zai ƙara lalacewa, zai zamto cewa maimakon malamai su mai da hankali akan karantar da al'umma, sai su mai da hankali akan gasa da al'ummar wajen duniya. Shi malami aikin shi ne ya dawo da mutane daga duniya zuwa ga lahira a lokacin da suka yi nisa. To shi ma in ya bi su da nufin cewa ai shi ma halal ne, to meye bambancin su? Ka ba su da bambanci. Ba wai haramun ba ne malami abin nan ya kasuwanci, kamar yadda malam ya faɗa, akwai malamai su Laisu bin Sa'ad da sauransu, Suyuti, wanda suna da dukiya, amma ba wannan ba ne asali. Asali shine malami yayi haƙuri da duniya, yayi haƙuri da abin da yake da shi. Abin da ke wajen Allah ya fi mai na duniya. Babban abin koyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai mallaki komai ba. Ya rasu bai mallaki duniya ba. Duk da ga Farisa da Roma sun mallaki duniya, da Kisra da Kaisar, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mali walid dunya, mali walid dunya, ni me ya haɗa da duniya? Ba abin da ya haɗa da duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance har iyalan shi bai yadda su yi rayuwa irin wadda kowa ke rayuwa ta ji da gani. Yana cewa iyalan manzon Allah bai kamata su yi wannan rayuwar ba, sai ya tabbata kowa ya koshi kafin iyalan shi su koshi. Sai da Aisha a hadisin Bukhari da Muslim take cewa in kunna lanantaziru al-hilala thumma al-hilala thalathata ahillatin fi shahrayn wa lam tuqad fi diyarina wa lam ta'am wa lam yuqad ta'am, ko lafazi mai kama da haka. Take cewa mukan jira wata hilala thumma al-hilala thumma al-hilal, mukan jira wata na ɗaya, na biyu, na uku, wata biyu, watanni biyu, wato jinjirin wata uku, amma ba a ɗora tukunya abinci a gidanmu ba. Sai aka ce me kuke ci? Wa ma za ya ishukum? To me kuke ci? Sai ta ce me? Al-aswadan at-tamru wal ma. Ta ce baƙaƙen abubuwan nan guda biyu, ruwa da dabino. Wannan fa iyalan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi malami waɗannan su ne abin koyin shi. Duk yanda zamani zai canza da jari hujja, malami manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam abin koyin shi. Ba wani zamani da za a ce kai yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin koyin ka ba ne, ba wannan zamani. Kullun kai ne ka nema kaka wulaƙanta baya.
Ba laifi ba ne. Amma mun duba su magabata ma da suka samu kuɗin ba da shi suka yi, ba da shi suka yi ta yi, ba wai kafafa suka yi ba. Mun gane ba muna haramtawa ba ne. Yawwa, mu ma muna nema ko? Wala. Mu ma muna nema, to amma wannan kai ya zamto shine hadafin. Mun gane? Abu na ƙarshe shine ghiyabul qudwa. Za a rasa abun koyi idan ya zamto an rushe malamai. A yanzu kamar yadda muke gani, matasanmu da yawa ba su da abun koyi sai wasu abubuwa da suke gani a TikTok. Mata ne abubuwa da suke gani a gidajen TV na fina-finai. Mata, akwai mata wanda kowa ya haddace sunansu, su ne abun koyi, wanda suke fita a fina-finai da TikTok. Idan maza ne, akwai maza wanda ku kun san su, matasanmu sun san su, waɗanda su ne abun koyi. Wanda wannan wani ƙalubale ne, da al'ummar da ba ta da abun koyi to ta lalace. Bi ma'ana dole malamai su zamto suna shirya al'umma wajen a dawo da abubuwan koyi da da aka san su, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, magabata, irin waɗannan a dinga yawaita maimaita su, saboda zamto su ne abun koyi. Domin su waɗannan suna abun koyin su, suna jan mu ne zuwa ga lahira, yayin da waɗannan suke jan mu zuwa ga batsala, zuwa ga sharholiya. To wannan yana cikin daurin malamai wanda ya kamata su samar, ba su su zama wato su ne za su zamto abun koyi ta ɓangaren wato kafafa da duniya ba, su zamto suna kai mutane zuwa ga waɗannan mutanen. Da haka fatanmu Allah ya saka wa malam da alkhairi, da baƙinmu gaba ɗaya, da kwamitin wannan masallaci, da kwamitin da'awa waɗanda suka shirya wannan lecture, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Dr. Umar Mansur, Allah ya saka da alkhairi. Karmakallah, afuwan, akwai 'yan tambayoyi dode ina ganin saboda yanayin lokaci za a gabatar da dai guda biyu, sauran kuma sai su yi haƙuri. Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya mai da kai gida lafiya. Ya ce tambayarsa ita ce, a bayanin da malam ya yi ya ce alarammomi sun yi ƙaranci a baya can, wanda da ƙyar ake samun Alaramma ɗaya a unguwa, saɓanin yanzu sun yi yawa ana ta neman ilimi. Amma har yanzu ana cewa daga cikin matsalar al'ummanmu shine jahilci ya ma al'ummanmu yawa. To abinda bai gane bai ke tambaya, to malam, wannan jahilcin hakika ne ko majazi?
Assalamu alaikum warahmatullah. To kafin na amsa, akwai wani kuskure da ya faru gare ni wajen fassara wata gaba ta wata aya, mala ya mun tambihi. Na yi da baka faɗin Allah madaukakin sarki, wala aqul lakum inni malak, sai na fassara da cewa sarauta. Gaskiya tuntuɓin harshe na ne. Malak yana nufin mala'ika, ba malik ba. Kuskuren baki na ne, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin kamar wannan dan uwa mai tambaya ya cakuɗa alƙalin ne. Shi haddace Qur'ani ai ba wanda ya haddace Qur'ani ba malami ba ne, ai ba ilimi ba ne haddan Qur'ani. Ai duk a cikin abin da aka faɗa baka ji an ce mahaddacin Qur'ani daga nan ya zama malami ba. Kuma har wani sahabi ya taɓa irin wannan tunanin, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito da Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a wayi gari nan gaba za a yawata mahaddata, har yara da mata duk za su haddace. Annabi ya ce amma kuma babu ilimi. Sahabin sai ya ce, ya manzo Allah, ya za ka ce kuma ga Qur'ani tsakankaninmu amma kuma babu ilimi, kuma har matanmu da ƴaƴanmu sun haddace? Manzo Allah ya ce, in kuntu la hasibuka faqihan ya Labid, ni da ina tsammanin kana da fahimta, baka ganin Yahudu da Nasara littafansu na tsakankaninsu amma kuma ba sa aiki da shi. To haka kuma za a waye gari ga littafin Allah tsakankaninku amma za ku daina aiki da shi. Da haka yawaita alarammomi kawai, mujarradin yawaita alarammomi Wanda suka haddace baƙin Alƙur'ani kaɗai bai daga cikin abin da ke nuna yawaita ilimi, ba yawaita ilimi ba ne. Saboda ai mafi yawan al'umma ai ba su da ilimin da ake buƙata ɗin na shi kanshi Alƙur'anin. Domin a idan mutum ya haddace Alƙur'ani, a ƙa'idar ilimin musulunci kamar ya gama firamare ne, yanzu ne zai fara sakandare ta ilimi. So da haka hadda wata falala ce mai zaman kanta, amma ba ita ce kaɗai ilimi ba. Tana sahalewa mutum samun sauran ababen da ke iya mai da shi malami ne. So da haka babu contradiction tsakanin yawaitar alarmomi da ƙarancin ilimi. Kuma ina jin na ambaci cewa karatu ya yawaita, karatu, that is literacy, iya karantawa, iya haddacewa, iya sanin abubuwa, amma asalin substance na ilimi yana da ƙaranci ƙwarai da gaske. Shi kullum ilimin musulunci baya yake ja, ilimin duniya shine yake ƙaruwa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce tambayar shi, shin me matsayin malamai ko me stand ɗin da ya kamata malamai su game da harkar siyasa a yau?
Ina jin doktor ya yi magana akan wannan cewa wannan mas'ala ce ijtihadiyya gaskiya game da siyasa, wa za a zaɓa, wace jam'iyya za a yi, malamai za su yi ko ba za su yi, matsala ce ijtihadiyya. Kowane malami yana da wujhatu nazar da zai bayar. Kuma ni dai ban kai malamin da zan ba da wani wujhatu nazar ɗin a madadin al'umma ba, gaskiya ban kai ba. So I will never talk about it, ba zan yi magana a kai ba. Wannan yana buƙatar malamai ne gogaggu, manya, masana, masu experience, wanda suke ƙuduwa a cikin al'umma, su ya kamata su yi wannan magana. Kuma ko su ɗin, duk wanda zai magana, saboda mas'ala ce nazila, wato sabon abu ne, yanayin irin system ɗin da irin haɗuɗɗuran da ake gani a ciki. Wanda ka ji ya ce a shiga yana kallon maslaha ne, wanda ya ce ka a shiga ita ma yake kalla. Kowa zai rajjahantu zuwa ga abin da yake ganin shine a khairul khairain, ko kuma shine akhaffu dararain, ko kuma shine akhaffu sharrain. Kowa zai karkata ne gwargwadon abin da ya kalla gaba da baya da tunaninsa da irin fikirarsa da irin tarbiyya ko orientation da yake da shi. So da haka ina jin ba zai yiwu ni na amsa wannan tambayar ba gaskiya. Matsala ce ijtihadiyya kuma ta malamai ce mujtahidai. Abin da ya kamata kawai kowa ya yi abin da yake ganin zai fushe shi. Kowa ya abin da yake ganin zai fushe shi a wurin Allah, ina ganin wannan ya ishi mutum mafita. Allah zai ƙara.
Afwan, gaskiya ni abin da na kamar yadda malam ya faɗa, asali siyasa fanni ne, ko ba ka ba ne? Fanni ne kaman kowane fanni. Yanzu akwai fannin gini wanda idan ba injiniya ba ne masanin gini ya je ba zai iya ba. Haka ne? Akwai fannin kasuwanci, wani yana kasuwanci ya fita daga kasuwanci ya koma zane-zane, sai kaga abun ba zai yi ba. To siyasa ma fanni ce, suna ce mata fannul mumkin. Fanni ne kaman kowane fanni, ma'ana sana'a ce. Sana'a ce, ba ina nufin sana'a ta sana'a ce wadda akwai ƙwararru wanda sun iya. Me yasa malam yayi bayanin malamai, ba kowane malami ne zai je koyi siyasa kuma ya zamto ya ci nasara a siyasar ba, domin ba fannin shi bace. Sai dai idan mun kalli ƙasashen musulmai waɗanda suka ci nasara a siyasance, wanda suka shige ta da addinin ma, abin da suke shine su 'yan bokon da suke da ilimin siyasa su ake sa ma tarbiyya addinin musulunci, sai kaga an ci nasara. Malaysia misali ce, ko malam? Malaysia haka suka yi, su malaman ne suka boko, suka ilimin bokon suka musuluntar da shi, ilimin bokon suka musuluntar da shi, aka sa ma 'yan bokon tarbiyya, masu baiwar siyasa da suka shiga he aka ci nasara. Ni har yau ina mafarkin a samu wannan yanayin, sai da malamai wanda ilimi suka sa gaba su kuma suna nan a zaurukansu, a jami'o'insu, waɗanda suna nan suna aikinsu. Me ko a ce ku fito daga jami'a, a bar jami'ar babu ilimi da bincike? To in ba ilimi da bincike kuma siyasa ma ba za ta tafi ba. Mun gane? To wannan mubadarar, wannan ƙoƙarin, ni kullum shine nake fata, nake mafarki in ga cewa an samu sanda za a yi shi, domin da ba zai yi mu bar siyasa ba, domin tana da alaƙa da rayuwarmu. Babu wani abu mai alaƙa da rayuwarmu kamar siyasa. Ba zai mu batta ba mu ce a mu ba ruwanmu da siyasa. To ita akwai ruwanta da kai, ko ba haka ba? In an sa ma doka, sallan ma ba za ka ba, ko ba haka ba?
Don haka fatanmu a samu wata rana da malamai, musamman wanda suke da wayewar zamani da ilimin addinin musulunci, za su shiga cikin tarbiyyar musulunci, tarbiyyar al'umma, ta yadda duk karatun da za mu yi na boko ne, na addini, zai zamto yana da alaƙa. In na addini ne, to ya zamto za a sa mai ruhin sashen rayuwa, ta yadda ɗalibi zai samu wasu fanni na ƙwarewar rayuwa. In na boko ne, to a sa mai tarbiyyar musulunci. Amma abin da ke faruwa yanzu makarantunmu na boko yanzu a Malaysia, kai ba ma Malaysia ba, da yawa daga har Saudiya da wasu ƙasashe, yawan za ka karanta medicine, to akwai courses akalla huɗu biyar da za ka ɗauka na addinin musulunci duk shekara. Duk shekara za ka yi ƙur'ani, za ka yi hadda ƙur'ani kana jami'a, za ka yi fiƙihu, za ka yi aƙida, za ka yi sira da tarihi. Wannan dole ka yi. Ko jami'an mu ta Azhar da muka yi haka ne. Ko me za ka karanta, ba boko ba, ko me za ka yi sai ka yi wannan. To yanzu irin waɗannan ka ƙyanƙyashe su, shi malami yana can yana ba da daurin shi, su ne za su yi ma al'umma hidima, su je su yi abin da ya kamata. To amma ka ɗalibi ya zo nan daga sauka bai ƙara komai ba, ko ƙur'ani ma bai iya haɗa bakin shi ba, kuma ya tafi ya jami'a ya waye, to wannan ina ya samu tarbiyyar musulunci da zai je gyara ma wani abu? Ba abin da zai. Dan haka daurin har yanzu malaman ne dai, domin su ne za su yi wannan aikin. Malam, haka ne? Su ne za su yi wannan aikin. To daga sanda malaman Allah ya taimake mu suka samu wannan wa'ayi din na cewa daurin da malamai, Allah na tu, subhanallah, kamar yadda Larabawa cewa galaba, su ma abin tausayi ne. Duk matsalolin namu su ma ya shafe su, an danne su, su ma kamar yadda mu ma duk muke danne. Dukan mu kokawa muke muga cewa al'umman nan ta fita daga halin da take ciki. Naka in sun yi wani ijtihadi sun yi kuskure, abin da za mu shine mu musu addu'a. Duk ijtihadi suke a lalubo ma al'umma mu fita. Sai dai zai iya yin kuskure, ni ma zai iya yin kuskure, kai ma za ka iya yin kuskure. Wallahu alam.
Ta makale ta yi barin da wata nan. Yawa, shi ke na sake shi. Sake, sake. To a ƙarshe malam wannan shawara yake nema cewa mahaifiyarsa tana son sa da malanta, shi kuma yana son Allah ya mai arziki saboda taimakon addinin musulunci da musulmai, sai ke so malam ya ba shi shawara.
To ina ganin yabi shawarar mahaifiyarsa ta fiye masa. Bayan kasancewa idan an auna keke da keke, shawarar ta dama ta fi tashi nagarta. Bigadin nazari akan waye ya ba da shawara, ma'ana ko da wani third party ne bashi wannan shawara, to shawarar da aka bashi ta malanta ta fi wanda ya ɗauka wa kansa ɗin. Bayan kuma ga cewa shawarar uwa ce, in ya bi ta zai yi albarka. Malamin mu Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta mishi, ya taɓa mu wannan labarin cewa yana yaro to so yake zama ɗan jarida, amma mahaifiyarsa sai ta kimsa mishi tunanin cewa ita so take zama malami. Da haka sai jingina tunanin shi na so ya zama ɗan jarida, ya kama harkar malanta, kuma kowa ya ga albarkar da Allah ya mishi a ciki. Wataƙila inda ɗan jarida ne ba zai wannan albarkar ba. To da haka ni na bashi shawara ƙaulan wahidan ya bi ra'ayin mahaifiyarsa, ya ce to mama na yadda zan kama harkar karatu, ki samun albarka, ya tafi makaranta, in Allah da zai albarka sosai. Wallahu alam.
To yanzu insha Allah za mu saurari jawabin godiya daga Chief Imam na wannan masallaci, Dr. Nura Musa. Sai da in ya ƙare to shikenan. Shugaba, a matsayinka na shugaba, ko da sa albarka ne a sa mana albarka shugaba. To shikenan Dr. Bismillah. In ka kare malam, akwai wanda yake bukatan addu'a da sauran bayin Allah, ya ce yana bukatan malam ya masa addu'a, Allah ya marayuwarsa albarka, kuma Allah ya bashi abin yi.
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda shine ya sauwaƙe ya sahale Ya kaddara wannan saduwa. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imominsa masu yawa. Sannan muna godiya ga ɗan uwa Dr. Kabir Asgar, wanda ya ansa gayyatar wannan masallaci, ya taso daga garin Zaria ya zo ya bada wannan karatu. Kuma lallai karatu yayi, ya ji komai, ya ji komai, ya ji. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana. Ayyukan da aka sa a gaba, Allah subhanahu wataala ya musu albarka. Sannan muna godiya sosai ga kwamitin da'awa na wannan masallaci, wanda su ne suka ɗauki nauyin shirya waɗannan karatuttuka da ake yi lokaci bayan lokaci. Su ma muna musu godiya, Allah saka musu da alkhairi. Sannan muna godiya ga kwamitin masallaci gaba ɗaya, sannan ɗan uwa Dr. Umar Mansur da ya zo ya yi ta'aliki, sannan da Malam El Wazir wanda ya zo ya gabatar da wannan karatu, shi ma muna mai godiya, Allah saka da alkhairi. Sannan da ku wanda kuka zo kuka ji wannan karatu kuma, Allah saka muku da alkhairi. Zuwa sauraron karatu alkhairi ne mai yawa. Yanzu da za a gaya mana irin ɗimbin ladar da muka kwasa daga sanda muka zauna zuwa yanzu, to da gobe ma aka ce a dawo, za a dawo. Aka ce jibi ma a dawo, za a dawo. Saboda wallahi babu alkhairi, lokuta mafi tsada su ne wanda ka karar da su a masallaci. Domin duk duniyan nan akwai gurin da ya kai masallaci? Babu. So mintuna da awanni da sakwanni da za ka yi a masallaci su suka fi tsada a rayuwarka. A yanzu haka mala'iku sun kewaye mu suna mana addu'a, kuma ana nan ana ruwan rahama. Kullum ina cewa inda ruwan kuɗi ake da masallacin nan ya mana kaɗan. So amma ruwan rahama ake. To kash, Allah in zai yi ruwan rahama sai ya zaɓa. To mun gode ma Allah da ya zaɓo mu muka shiga cikin leman da ake ruwan rahama a ƙarƙashinta. Allah sa mu dace. Muna fata Allah mai da malam gida lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah. To, karmakallah. Wannan gurin addu'a da sauran. Eh, zan sanar wannan. Mala ya kammala.
Na?
Ce wannan na ƙarshe ya ce na roƙon a yi addu'a Allah ya masa albarka. Eh, kuma Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Kuma ya ce Allah ya bashi abin yi.
To, alhamdulillah awwalan wa akhiran, muna godiya ga Allah farko da ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu tsira duniya da lahira. Yan uwa da suke neman addu'o'i, Ubangiji Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gabaki ɗaya. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu, magabatanmu cikin iyaye da yan uwa da malamanmu wanda suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Kowa da buƙatar shi a wurin Allah madaukakin sarki. Allah, kai ka fi mu sanin buƙatun ƴan uwanmu da buƙatun mu kan kanmu. Ya Allah, ka biya mana abin da yake shine alkhairi gare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.